A karanta wannan littafin, in an samu an iya karanta shi gaba ɗaya shi kenan, wanda zai yi wuya, amma ko ba karanta shi duka ba, malamai suna cewa ma la yudraku julluhu la yutraku kullu. Haka za mu yi abin da ya sawwaka, Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am.
مقدمة؟
Na'am, faddal.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله: بسم الله الرحمن الرحيم. المقدمة. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.
Na'am, wasil.
أما بعد، فإن الاحتساب على الناس بأمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر شعيرة إسلامية عظيمة.
Na'am.
شرعت لحكم جليلة.
Na'am.
وغايات كثيرة.
Na'am. Afwan, za ka dinga bani shi kaɗan kaɗan.
Na'am.
Saboda ya zama saƙon ya isa insha Allah ta'ala gaba ɗaya.
Na'am.
Na'am, malam bayan ya buɗe da muqaddima, wadda muqaddima ce sananniya, sai ya ce bayan muqaddima da ya gabatar na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da yawa annabi salati sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa, ya ce fa innal ihtisaba ala nas, lallai neman lada ta hanyar ɗaura mutane akan addinin Allah, wannan sha'ira ne daga cikin sha'air din, wato wata alama ce daga cikin alama ta addini wadda dole a kula da ita, dole a girmama ta. Wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Alama ne na taqwa, duk lokacin da aka ga wani sha'ira na addini a tsaya a kula da shi. Na'am.
Na'am.
Shuri'at.
شرعت لحكم جليلة.
Na'am. Allah ya shar'anta ihtisab, wato neman lada wajen shiryar da mutane don wasu hikimomi manya-manya. Na'am.
وغايات كثيرة.
Sannan don wasu matuƙa, wato don wasu manufa waɗanda suke masu yawa.
يتحقق بها حفظ الضروريات الخمس.
Wadda kiyaye daruriyatul khams, wato wasu abubuwa na dole guda biyar, zai tabbata ta hanyar ihtisab. In ya zamana ana neman lada wajen shiryar da mutane, to akwai wasu abubuwa waɗanda suke dole dole a kula da su guda biyar, hakan zai sa a samu maslaha kuma a same su. Na'am.
التي هي الدين.
To waɗannan daruriyatul khams ɗin su ne: na farko addini.
والنفس.
Dole a kiyaye addini. Na biyu dole a kiyaye rai.
والنسل.
Dole a kiyaye zuriya.
والعقل.
Dole a kiyaye hankali.
والمال.
Dole a kiyaye dukiya. Da haka farko addini shine na farko. Dole a kiyaye addini, kada a bar addini ya lalace ko ya gurɓace ko wani abin da baya ciki ya shigo cikinsa. Na biyu kuma sai ainihin annafs ko?
Na'am.
A kiyaye rai. In ba a tsaya ana ihtisab ba, rai ba za ta iya kiyayuwa ba. Za ka ga ana ta zubar da jini kamar yadda yake faruwa. Sannan kuma da kiyaye annasal, shine zuriya. In ba a tsaya ana ihtisab ba, zinace-zinace zai yawaita, za a shigo da waɗanda ba sa ciki cikin zuriya, zuriya zai lalace. Sannan kuma da kiyaye al'aql, hankali, wanda in ba kiyaye hankali ba, to gaskiyar magana komai zai iya faruwa. Duk fitintunu da ke faruwa a duniya, ummul haba'isin su shine gurɓata hankali da ake yi da ƙwayoyi da shaye-shaye. Wal mal, da kuma dukiya. Dukiya in ba kiyaye ta ba, to rayuwa za ta zama ta yi wahala, zai zama babu wani wanda zai iya mallakan wani abu nashi saboda ba kiyaye dukiya ba. Ta sanadiyyar ihtisab za a ba wa mutum tarbiyyar da zai ga cewa haramun ne ya taɓa dukiyar da ba nashi ba. Na'am.
وبتضييعها تضييع هذه الضرورات أو بعضها.
Idan kuma aka yi watsi da neman lada na ɗaura mutane akan addini, to waɗannan daruriyat ɗin, abubuwa na dole da ya kamata a kula da su, za su samu matsala. Ko kuwa in ba a lalata su ba ko ba a walakanta su dukansu ba, za a walakanta wasu daga ciki, sai ga hakan kuma ya sa an samu matsala. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
ولكي تنضبط هذه المهمة الكبيرة.
Mala ya ce saboda wannan al'amari mai mahimmanci wanda kuma yake da girma ya zama ya tsaru, ya zama ya zama cikin tsari. Na'am.
وهذه الوظيفة الشرعية العظيمة
Kuma saboda wannan aiki na shari'a mai daraja ya tsaru, saboda haka, na'am.
وضع الفقهاء والعلماء ضوابط وقواعد للحسبة والمحتسب.
Yawwa, shi yasa sai fuqaha, masana fikihu da ko malamai na addinin musulunci suka sanya ka'idoji lil hisba, na neman lada, wal muhtasib, da kuma ka'idodi na shi wanda zai nemi ladan ya kamata yayi. Na'am.
استقوها من كتاب الله تعالى وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم.
Wanda ka'idojin ba da ka suka yi ba, sun tsamo ne, sun ɗebo su ne daga littafin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sunnan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
ومن سيرته الاحتسابية وسيرة أصحابه
Na kuma sun samo a cikin sira, tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya yi a cikin tarihinsa, in ka bibiya na ihtisab, shi ma yadda ya nemi lada wajen ɗaura mutane akan hanya da kuma hanyar da sahabbansa suka bi na ainihin neman lada. Kuma dama wannan shine addini, ka takaita akan karantarwar Annabi da sahabbansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am. Na'am, wasil.
مسائل.
Na'am.
وسوف نشير في هذه الورقات اليسيرة إلى بعض هذه القواعد والمسائل. فيه قال النبي صلى الله عليه وسلم
Wanda a kansa Annabi yayi magana kamar yadda ya zo cikin Musnad al-Imam Ahmad.
إن من أمتي قوما يؤتون مثل أجور أولهم ينكرون المنكر.
Lallai Annabi ya ce Na'am, inna min ummati qauman, lallai akwai wasu mutane a cikin al'ummata wanda me suke yi? Yu'tawna, za a ba su misla ujuril awwalin, ko?
Na'am.
Irin ladan mutanen farko, irin ladan da aka ba wa musulman farko za a ba su irin shi a cikin al'ummata. Na'am.
ينكرون المنكر.
Me aikin da suke yi shine suna inkarin munkari. Duk lokacin da suka ga ana aiki mara kyau, to sukan yi inkarinsa, su ce bai dace ba. Na'am.
فلا بد لنا من التفريق بين مفهوم الدعوة ومفهوم الاحتساب
Yace to dole mu bambance wa mutane tsakanin ma'anan da'awa da kuma ma'anan ihtisab. Akwai ɗan bambanci tsakanin ma'anan da'awa da ma'anan ihtisab, tare da cewa a tsakanin su akwai umum da khusus, akwai inda suka haɗu, akwai inda suka rabu. Na'am.
المقصود بالاحتساب.
Al-maqsud bil ihtisab, abin da ake nufi da ihtisab.
الاحتساب في اللغة
To shi ihtisab in a kalmar Larabci ne, a harshen Larabci ma'anansa
يطلق ويراد به معان.
To in a Larabci aka ce al-ihtisab, akan yi amfani da kalman amma yana da ma'anoni.
نعم. ونذكر معنيين
Za mu faɗi biyu kacal.
لارتباطهما بالمعنى الاصطلاحي.
Lirtibatihima. Lirtibatihima, saboda alaƙar su da ma'ana na istilahi, shi yasa za mu zaɓe su mu faɗe su, suna da alaƙa da ma'anan abin da muke magana a kai.
فمعنى الأول
Ma'ana na farko cikin guda biyu Neman lada shine ihtisab.
طلب الأجر. نعم. منه قوله صلى الله عليه وسلم:
Daga nan ma aka samu hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه.
Annabi yake cewa duk wanda ya yi azumin watan Ramadana dan imani da Allah, wa ihtisaban, nabi kuma dan neman ladan Allah, to Allah zai yafe masa duk zunubin da ya gabatar. Kaga na farko aka ce imanan, yayi azumin watan Ramadana dan yadda da Allah, dan ba da gaskiya ga Allah. Na biyu kuma aka ce dan neman ladan Allah, dan ya samu ladan Allah. Ka san haka bayan Allah na gari suke, suna yin ibada ne dan su samu aljanna, dan su samu rahama, dan su samu kariya daga azabar Allah. Wannan shine gaskiyar magana. Shi yasa Allah ya ce wa yad'unana ragaban wa rahaba, suna bauta mana dan kwaɗayin rahama, dan tsoron azaba. Haka mumunai suke. Duk wanda zai koyi da su sai ya zama haka. Na'am.
ومعنى الثاني يراد به الإنكار.
Ma'ana na biyu In an ce al-ihtisab ala nas, ana nufi shine kai inkari a luga, ka hana abu, shine ihtisab.
فالمحتسب هو الذي ينكر على الناس قبيح أعمالهم أفعالهم.
Yawa, shi muhtasib mai neman lada akan mutane shine wanda yake hana mutane, yake musu inkari akan miyagun ayyukansu. In yaga suna miyagun ayyuka sai ya hana su.
احتسب عليه أي أنكر عليه قبيح عمله.
Balarabe yana cewa ihtasaba alai, ma'anansa shine ya yi wa mutum inkarin mummunan aiki da yake aikatawa, sai a larabci sai ya ce ihtasaba ala fulan. Na'am.
وأرجح التعاريف للاحتساب اصطلاحا.
Yace mafi ƙarfi a cikin ta'arif, definition da bayani akan ihtisab a istilahi a wurin malamai shine
هو تعريف الإمامين.
Shine ta'arifin da wayannan manyan limamai guda biyu suka yi.
الماوردي وأبي يعلى.
Liman na farko shine Imam Al-Mawardi, na biyu shine Imam Abu Ya'la. Allah ka ji kansu da rahama.
آمين.
Na'am.
هو أمر بالمعروف إذا ظهر تركه.
Na'am.
ونهي عن المنكر إذا ظهر فعله.
Na farko ihtisab shine amr ya kare akan abu guda biyu. Amrun bi ma'rufin idza zahara tarkuhu, ka dinga umarni da a aikata wani kyakkyawan aiki a lokacin da barin kyakkyawan aikin ya bayyana. Idan ka zauna ka yi tunani kaga cewa ga wani abu nan mai kyau amma al'umma ba sa aikata shi, sai ka tashi ka je ka sa su su aikata. To wannan shine ihtisab, ɓangare na farko. Bangare na biyu kuma munkari ne kaga mutane suna aikatawa, sai ka tashi ka je ka hana aikata wannan munkarin. Idan ka yi haka ka zama muhtasib da ma'anan istilah. Na'am.
وهنا يتفرع لدينا سؤال، وهو ما المقصود بالمعروف وما المقصود بالمنكر؟
Ya ra'is, kana dan sauri ba ka san ni din dan kame kame ne, almajiri ne. In kai sauri ba zan iya fitowa da abun ba, sai ana ban kaɗan kaɗan.
وهنا يتفرع لدينا سؤال.
Yace a nan wani tambaya zai fito mana, za mu samu wata tambaya a nan.
وهو ما المقصود بالمعروف؟
To tambayan ita ce, me ake nufi da ma'ruf din? Tunda an ce ihtisab shine ka sa a aikata ma'ruf in aka daina, me ake nufi da ma'ruf?
وما المقصود بالمنكر؟
Kuma aka ce ihtisabi shine ka sa a daina aikata munkari idan ana aikatawa. To meye ma'ruf, meye munkar? Na'am.
هل المعروف هو فقط ما تعارف عليه الناس؟
Wai ma'ruf kawai shine duk abin da mutane suka ga cewa abu mai kyau shine ma'ruf? Duk abin da jama'a suka haɗu suka ce wannan abin yana da kyau shi ake cewa ma'ruf? Shi kaɗai ne ma'ruf?
أو ما استحسنوه وقبلوه؟
Ko ma'ruf din shine duk abin da mutane suka ga yayi musu kuma sun yadda da shi, shi ake cewa ma'ruf?
وهل المنكر هو فقط ما استقبحوه ورفضوه؟
Munkari kuma shine kaɗai abin da mutane suka gan shi cewa mummunan aiki ne kuma suka ƙi shi, shi ake cewa munkari. Abin da mutane suke gan shi a matsayin ƙabih, wannan mugun abu ne, kuma suka ce ba sa buƙata, ba sa so, shine kaɗai munkar?
والجواب
Mala ya ce ga amsan wannan tambaya.
أن المعروف في الشرع
Abin da ake cewa ma'ruf a shari'a
كل ما أمر به الشارع.
To duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala da manzon shi suka yi umarni da shi shine ma'ruf.
من
Shari'a ana nufin Allah da manzon shi.
نعم.
Na'am.
من اعتقاد أو قول.
Mene i'tiqad? Na aqida ne, aw qawlin, ko wani magana, ko wani aiki, Ko wani ikrari, wani abin da aka tabbatar.
أو فعل. أو إقرار. على سبيل الوجوب.
Wanda kuma ya zama wajibi.
أو الندب.
Ko kuma ya zama mustahabbi. To wannan shine shari'a abin da take nufi da amru bil ma'ruf, abin da take nufi da ma'ruf. Ya shafi aqida, ya shafi maganganu, ya shafi ayyuka, ya shafi abin da aka wajabta ko abin da ya zama mustahabi. Duka wannan in dai shari'a ta yi umarni da shi a matsayin wajibi ko mustahabi, shi ake cewa ma'ruf. Ba sai iya abin da mutane suka ga cewa ya musu kyau ba. Na'am.
والمنكر في الشرع
Abin da ake cewa munkari kuma a shari'a
هو كل ما ينهى عنه الشرع.
Shine duk abin da shari'a ya hana.
ويذمه.
Kuma duk abin da shari'a ke zargi, ke aibatawa.
ويذم فاعله.
Wa yadhummu fa'ilahu, kuma shari'a yake zargin mai aikata shi. Duk abin da ka san shari'a tana zargin ka in ka aikata shi, sunan abun munkar.
نعم. ويدخل في ذلك عموم البدع والمعاصي.
Yace dukkan wata bid'a, duk abin da ya amsa sunan bid'a ya shiga cikin munkar. Sannan duk wani sabo da ka sani ana aikata shi Shi ma ya shiga cikin munkar. Na'am.
لماذا حديثنا حديث عن الاحتساب؟
Sai malam ya ce, wai to me yasa muka ware ihtisab ɗin nan har muka ce za mu tattauna a kansa? Domin asalin wannan littafin muhadara ne malam ya gabatar. To me yasa aka ware aka ce za a yi bayani akan ihtisab? Na'am.
تكمن أهمية الحديث عن الاحتساب في أمور.
Yace tumkinu alhadisu an al-ihtisab fi umur, tattaunawa akan ihtisab zai iya yiwuwa a ƙarƙashin wasu al'amura kamar haka.
الأمر الأول:
Na farko,
أنه مكمل لركائز الدعوة العامة.
Yau wace shi ihtisab shi yake cika ce wato raka'iz, cibiyoyi na da'awa na gama gari. Ihtisab shi yake zama kamala ga waɗannan cibiyoyi na da'awa na gama gari. Idan akwai ihtisab, to cibiyar za ta zama kamilar cibiya, sai kaga ana karantarwa kuma ana samun aikata karantarwa. Na'am.
والتربية التي ذكرناها آنفا.
Da kuma tarbiya da muka yi bayani ɗazu cewa tarbiyyantar da al'umma, in akwai ihtisab za a samu tarbiya wadda aka rasa ta a cikin al'umma a yau. Na'am.
الأمر الثاني:
Sai na biyu,
انتشار المنكرات في هذه الأزمان.
Ya ce watsuwan munkarai a wannan zamani, yadda miyagun ayyuka suka watsu a wannan zamani.
بحيث أصبحت المنكرات ظاهرة.
Ta yadda miyagun ayyuka suka zama a fili, asbahatil munkaratu zahira, miyagun ayyuka ga sunan a fili a ko'ina.
ويجاهر بها أصحابها.
Kai masu yinta, ashabuha, masu yinta, yujahiru biha, suna ta bayyanawa.
وابتليت بها مجتمعات المسلمين.
Kai an ma jarrabi mujtama'atil muslimin, wato al'umma musulma, biha da munkaran, sun al'umma musulmai sun jarrabu da aikata miyagun ayyuka. Subhanallah.
حتى أصبحت في بعض أحوالها ينظر إليها كالمعروف.
Har waɗannan miyagun ayyukan a wasu yanayi sun zama kamar su ne ma'aruf. Mummunan aiki ne, amma saboda yadda ya watsu ya zama kamar ma shine aiki mai kyau, ba a ma jin kunyan a yaɗa shi.
وصار من ينكرها كأنما يفعل أمرا مستغربا مستهجنا في المجتمع.
Wa wasara man yunkiruha, wanda yake musanta wannan mummunan aiki da ake aikatawa ya zama kamar shine mai kyau, wanda yake zuwa yake hanawa, sai al'amarinsa ya zamanto mustaghraban mustahjanan, al'amarinsa sai ya zama baƙo, sai ya zama abun kyama. Shi da yake cewa a bar mummunan aikin, yau shine abun kyama cikin mutane. Na'am.
بل في بعض مجتمعات المسلمين
Kai a wasu ɓangarori, a wasu al'umma musulma,
أصبحت المنكرات ذات قيمة
kai miyagun ayyukan ma sun zama suke da kima, suke da daraja A ainihin zamantakewa ana ganin mugayen ayyukan su ne ma kima, su ne daraja.
اجتماعية. وكأنك ترى بعينيك من وصفهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kai ka ce kana kallon wanda manzon Allah ya sifanta su a idonka, kamar kai ka ce ga sunan.
أناسا لا يعرفون المعروف.
Annabi ya ce wasu mutane Ya ce akwai wasu mutane da za a samu ba sa iya gane ma'aruf balle su yi.
ولا ينكرون المنكر.
Ba sa iya gane munkari balle su hannu su ƙi aikatawa. Su ba sa iya bambance mai kyau da mara kyau saboda tsabar gurɓacewa.
قلوبهم كالكوز
Mujakhi.
مجخي.
Annabi yake cewa zuciyarsu kaman kofi ne da aka kifa.
نسأل الله السلامة.
In ka kifa kofi, kaga shikenan ba abin da zai shiga ko? Idan ka kifa kofi ka ɗebo ruwa ka zuba, zubewa zai yi a ƙasa. Idan ka ɗebo nono ka zuba, zubewa zai, duk abin da ka zuba zubewa zai yi. To haka wasu al'umma suka zama, wal iyazu billah. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
وربما يعد المحتسب عليها متدخلا في خصوصيات الناس وحرياتهم.
Kai idan sau da yawa ma wanda yake ƙoƙarin ya samu ladan mutane, ya ɗaura mutane a kan su daina miyagun ayyukan, sai a ɗauke shi mutadakhilan, yana ma shishigi ne fi umurin nas ko fi khususiyatin nas, cikin ababen da yake banci mutane, wa hurriyatihim, da kuma yancinsu, Da kuma haƙoƙinsu.
وحقوقهم.
In ka zo ka yi wa mutum gyara, sai ya ce malam ba ruwanka da ni, wannan fa right ɗina ne, wannan fa wato personal interest ɗina ne.
Ko wani abu mai kama da haka, a dinga gaya maka wasu maganganu waɗanda ba su dace ba. Na'am.
فأصبحت تلك المنكرات تمثل قيمة الاجتماعية يتعارف فيها الناس.
Fa asbahat tilka munkarat, sai waɗannan miyagun ayyukan suka zamanto kamar zatu ƙima ko?
تمثل قيمة.
Tumassilu qimatan, sai suka zama suna zama kamar me?
قيمة اجتماعية.
Qimatan ijtima'iyya, sun zama kamar su ne kima na zaman, kamar wani abu ne na daraja ko na kima a zamantakewa.
يتعارف بها الناس.
Wadda mutane suka saba da su, wadda mutane suka san su, sai ya zama mummunan aiki ne, amma sai ya zama ana ganin shi da kima da daraja. Yanzu zan ba da misalin abu ɗaya.
Na'am.
Yau da daddare idan ka fita, ko ba da daddare ba, in ka fita kana bin hanyar cikin anguwa da tituna, za ka samu saurayi da budurwa, watakila an bashi ita zai aure ta. Za ka same su suna zaune a zaune a manne, kamar kai ya fi yadda muke zaune da Malam Ra'is. Za ka same su a zaune sun mannu, kuma kowa liman ma zai zo wuce, kowa ma zai zo wuce, babu matsala. Wanda a shekarun baya in ana hira sai ka samu intabal mai yawa tsakanin saurayi da budurwa, haka ne? To yau a manne za ka same su. In kai bincike ma za ka samu watakila 'yar wani ne ma mai kima mai daraja. Ba a taɓa ganin abin laifi ba, da da daddare ake yi, yanzu har da rana ana yi, haka ne? To kaga irin wannan abun dole mu tashi mu yi wa'azi, mu fahimtar da mutane. Allah ya sa mu dace. Na'am.
ويتظاهرون على فعلها ويجتمعون ويتظاهرون على فعلها.
Wa yatawaharuna ala fi'liha, mutane suna bayyanar da waɗannan aikata waɗannan ayyukan, suna yi a bayyane, ba su damu ba. Na'am.
حتى صار دور الصالح في تلك المجتمعات في تلك المجتمعات أن يحفظ نفسه فقط.
Mujtama'at. Har ya zama na iya abin da iya aiki, iya daurin da mutumin kirki zai yi, ma'ana iya aikin da mutumin kirki zai yi shine ya kiyaye kansa kawai, saboda abun ya lalacewar ya kai lalacewa. Na'am.
أو يحاول أن ينأى بنفسه عن فعل المنكر.
Ko kuma yuhawila an yan'a bi nafsihi, yayi ƙoƙarin nesanta kansa daga aikata munkarai. Shine kawai iya abin da salihi zai iya yi. Haka abin ya zama. Na'am.
كما جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Na'am, kamar yadda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
مؤمن في شعب من الشعاب يعبد الله.
Annabi ya ce mafi alkhairi mafi alkhairin mutane idan zamani ya gurɓace, ya zama na lalacewa ta yi yawa, shine a samu mumuni ya tafi shi'ibin min shi'ab, ya tafi can wani burtali daga cikin burtaloli da ake da su, ya je yana bautan Allah Maɗaukakin sarki a wurin. Ya da unnasa min sharrihi, ko?
وبدأ الناس من شر.
Ya abudullah, ya je yana bautan Allah shi kadai, wa ya da unnasa min sharrihi, ya bar mutane ba tare da ya cutar da su ba, ya kiyaye mutane baya musu sharri. Ya zamana Annabi yake ba da labari cewa akwai lokacin da zamani zai zo wanda ya fi alkhairi shine wanda zai tafi burtali, ya je ya dinga rayuwa a burtali yana bautan Allah Maɗaukakin sarki ba tare da ya zo cikin mutane ya cakudu da su ya cutar da su ba, saboda al'umma ta lalace matuƙar lalacewa. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
أما أن ينكر ويحتسب فقد لا يجد في نفسه نشاطا.
Amma idan ya zamana, amma an yunkira wa yahtasiba, amma a ce wai yanzu mutum ya ga ana munkari ya hana, ya ce zai nemi lada wajen hana munkari, kai kad la yajidu fi nafsihi nashata, kai ba zai iya samun nishaɗi ba. Ko Bahaushe yana cewa nishaɗi, amma Balarabe nashaɗa ne yake cewa nashaɗ, ko yana yau nunun ɗin fataha. Allah ya samu dace. Na'am.
لأن الفساد انتشر وتغريب عم
Taghribu am.
نعم.
Li'anna al-fasada qad intashar, domin fasadi ya watsu, kuma baƙonci ya game, wato abubuwa masu kyau, addinin Musulunci ya zama kamar wani bako, mai ƙoƙarin yin addini sai ya zama garib, kamar yadda Annabi ya faɗi: bada al-islamu gariban wa sayaudu gariban kama bada, fatuba lil ghuraba. Na'am.
وأصبحت الفضيلة في التغريب في الغريبة.
Wa asbahat al-fadilatu hiya al-ghariba, ko?
نعم.
Kyawawan ɗabi'u sai suka zama su ne garibai, su ne suka zama kamar wasu baƙi, wasu sabin abubuwa.
والرذيلة.
Warradila, ƙasƙantattun ɗabi'u kuma Kamar irin misali, kamar irin ɗabi'ar a ce mutum bai auri mace ba, ya zo ya haɗa jiki da ita, ya zauna da ita a ƙofar gida, a bakin titi, kowa yana wucewa, ita kuma ta zama ita ce zahira.
والمنتشرة.
Kuma ta zama muntashara, ta zamanto watsatsiya. Yau inda za a ga mutum yana hira da mace, yana tattaunawa da mace, aka samu tsakaninsu akwai rata, ya za a kalle su? Za kai ba mai addinin fa sai ka ji su kamar basu wasu wannan basu waye ba ko? Amma kuma abun mamaki shine dama daman, amma shi din ma baya samuwa. Yanzu ya zamana da mutum ya zo ya ce yana son yarinya mai ƙoƙari, aka ce an ba shi dama, to ta zama kamar matarsa. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
وغير بعيد عنا مجتمعات كانت على درجة عالية من الاستقامة والمحافظة.
Yace mujtama'atun, wato society da kanat ala darajatin ko Ta kasance akan wata daraja madaukakiya minal me?
عالية. استقامة.
Minal istiqama, ta samu daraja madaukakiya, mujtama society da suka samu madaukakiyan daraja a wajen tsayawa akan addinin Allah Da kuma kulawa da addinin Allah, gairu ba'idin anna.
محافظة.
Wannan mustawa din ba ta yi mana nisa ba. Akwai mujtama da suka tsaya akan addini wadda mun san su ba su yi nisa ba.
حتى إنك إذا نظرت إلى أحوالهم
Har ma da zaka kalli yanayinsu saboda tsabar istiqama da tsayawa akan addini,
لا تجد إلا سمات الصالح
ba abin da zaka samu sai alamu na kyawawa, alamu na mutanen kirki
والاستقامة الظاهرة.
Da kuma istiqama wanda yake bayyananne, tsayuwa akan addini wanda yake bayyananne.
فتحول الأمر بعد ذلك إلى حال التي يعرفها كل منصب.
Fatahawwala al-amr, kawai ba a samu ba tare da jinkiri ba, fa kawai take sai al'amarin ya canja zuwa ga halin da duk wani munsif, duk wani mai adalci yake gani. To ko wannan al'ummar tamu ma haka take ko? Ai ba a jima ba muna nan da kyawawan ɗabi'unmu ko? Amma yanzu sai abu ya canja. Na'am.
حيث فقدت معاني الحياة والإفة.
Ta yadda Ta yadda ma al'ummar ta rasa ma'ani, wato ma'anoni na kunya, ma'ana ɗabi'a ta kunya gaba ɗaya zama babu ita, wal iffa, ɗabi'a na kama kai daga aikata alfasha da miyagun ayyuka duk ya zama an rasa.
والحشمة.
Da kuma hishma, ɗabi'a na kunya duk an rasa. Hishma ɗin ma shi ma kunya ne. Na'am.
ومجتمعات مسلمة كانت من حواضر الإسلام، وكانت من البلاد التي ينظر إليها كل مسلم نظرة القدوة.
Na'am, ko ba baya wa mujtama'at.
ومجتمعات مسلمة كانت من حواضر الإسلام.
Wa mujtama'atul muslima, yace society waɗanda suke musulmai, kanat min hawadir islam ko?
نعم.
Wadda take da wayewa na musulunci da tarbiyya na musulunci, wanda yanzuru
وكانت من البلاد التي ينظر إليها
Wa kanat, da al'ummar ta kasance irin garuruwan da yanzuru ilaiha duk wani musulmi yake kallon al'ummar saboda kyautatuwarta, Irin kallo na koyi, kowa yana ganin Kowa yana mata kallo na al'umma da za a kwaikwaye ta, wadda kuma za a samu fa'idodi daga gare ta.
كل مسلم نظرة القدوة. منها. تحولت في بعض نواحيها
Sai yanzu gashi ta koma, in ka kalli wasu ɓangarorinta,
إلى حال
ta koma wani hali
كأنك في أحد مجتمعات الغرب.
In ka je ka kalli wani ɓangaren sai ga kai ka ce kana wani mujtama'at ne na gharb, kana wani society ne na ainihin garb wadda turawa almunhalla rubabbu. Za ka ɗauka kana wani ɓangare ne na turawa. Saboda me? Saboda an samu matsala in ka kalli wasu ɓangarorin kuma haka ne. Na
وبعض مجتمعات المسلمين اليوم
Wasu ɓangarori na musulmi a yau
تشبه في انحرافها
suna kama da fi inhirafiha, aha.
وانحلالها بعض مجتمعات الكفر.
Tushbihu, in ka kalli wasu ɓangarori, wasu jama'a, wasu al'umma musulmai suna kama da ba'da mujtama'atil gharb ko wasu daga cikin wato al'umma na turawa na yammacin duniya, fin hirafiha, wajen karkatansu, wajen karkata daga layi.
Da kuma lalacewansu da rushewansu. Na fassara shi. Tushbihu ba'd mujtama'at al-kufr fi inhilali fi inhirafiha wa inhilaliha. Na'am.
وليت شعري.
Yace kai Allah sarki.
فلو ترك الأمر والنهي في مجتمعاتنا سيكون حال الفضيلة.
Yace da za Da za a bar law turikat maza?
لو ترك الأمر والنهي.
Da za a bar al'amru wan nahyu, da za a bar umarni da kyakkyawan aiki da hana mugun aiki fi mujtama'atina, a wannan al'umma tamu, da za a bari kwata-kwata malamai da suke ta da'awa, suke ta yada alkhairai, da za su daina.
مجتمعاتنا كيف سيكون حال الفضيلة من الرذيلة؟
To yaya kuma halin kyawawan ɗabi'u zai kasance in aka alakanta su da miyagu?
وحال المعروف من المنكر؟
Yaya kuma halin ma'arufi zai kasance idan aka alakanta shi da munkar?
وحال المطيع من العاصي؟
Yaya halin mai biyayya zai kasance idan aka alakanta shi da mai sabon Allah? Kaga da lalacewan zai kai lalacewa. Yanzu hakan fa ana ƙoƙari, ana da'awa, a yi a masallaci, a yi a kasuwa, a yi a anguwanni, amma duk da haka kaga yadda abin yake. Ashe da an bari abin zai lalace. Na'am.
لك أن تتخيل تلك الصورة.
Yace kai kana da dama ka suranta wannan yanayin, ka suranta yanayin yanzu da za a daina samun waɗannan wa'azozi da ake yi. Kana da dama ka suranta ya kake gani za mu kasance.
التي يخرج فيها الفاعل
Wanda mai aikata sabo yake fitowa
جهارا نهارا.
Jiharan naharan, ya fito ya yi sabon a bayyane kuma da rana kuma ba kunya. Ya fito ya yi sabon a bayyane da rana ko babu wani kunya a tare da shi.
ولا خجل.
Babu haya, babu khajal. Haya kunya ne, khajal kunya ne, ihtisham kunya ne. Ban san wani ma'anan kunya ba da Hausa in ba kunya ba. Wanda ya san sauran sai mu babba waɗannan kalmomin. Ka san Larabci ya ƙoshi da kalmomi. To ga wani ya ce tsageranci, yawwa.
نعم.
Sai mu kuma to mun samu biyu, Larabci kuma ya kawo uku, kuma wai kaɗan ya kawo, akwai saura. Na'am.
وإذا مر به مسلم.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. To bai tsageranci.
Maganar lani. Lani ba kunya. Kuma ba tsagiranci.
Eh, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bada lada. Na'am.
وإذا مر به مسلم حال المعصية
Wa iza marra bihi muslimun, inda wani musulmi zai zo ya wuce shi a halin da yake aikata wannan mummuna aiki, la yubali, za ga ba zai damu ba. Na'am.
وربما جرى في الأمر انقلاب.
Inqilab. Wani lokaci ma za a ga inqilab, juyawa ya gudana cikin wannan al'amarin, sai kaga an samu upside down.
وعكس الأمور.
Za ka samu kuma an samu akasi ma. Wani lokaci sai a samu ma akasi, shi ɗin da yake mummuna aikin sai ga shi yake yin mai kyau. Za a samu akasi sau da yawa. Na'am.
بحيث ينظر العاصي للمطيع.
Ta yadda mai sabon, ka gani? Ta yadda shi mai sabon ma zai kalli kai da kake biyayya ɗin.
وكأنه متخلف.
Kai ka ce kai da kake biyayyan ma mutakhallif ne, kai ɗin ba ƙauye ne, kai wato mutum ne da ya ci baya. In ba ci baya baya za ka zo kana kaza kana kaza, sai ya ɗauke ka ba ƙauye. Na'am.
تخيل هذه الصورة المشينة.
Takhayyal hadhihi sura al-mushina, ko?
Na'am.
Yace ka suranta wannan sura ɗin, wannan yanayi wacce take mai aibata al'amura, irin wannan yanayi mai aibata al'amura, yanayin da zai zama mai da'a ya zama shine ake gani banza, shine ake ganin mara kima. Ka suranta wannan lalacewa a kwakwalwarka.
في مجتمع من مجتمعات المسلمين.
Wanda hakan yake faru, yakan faru ma a cikin mujtama'in min mujtama'atil muslimin, a cikin al'umma waɗanda suke musulma, haka ya faru a cikinta. To ka suranta in haka ya faru a cikin musulmai. Na'am.
وما يترتب ذلك من الآثار السلبية
Salbiya. Kuma kaga yadda Yawa, kaga kuma yadda asar as-salbiya, wato matsaloli suke hauhawa akan aikata wannan miyagun ayyuka din a cikin al'umma, su ne al'asaru salbiya, kaman ake cewa negative Effect ko yawa matsaloli yadda suke faruwa na waɗannan miyagun ayyuka da suke lalata al'umma, suke jawo al'umma cikas.
المجتمع.
Na'am.
من العقوبات العاجلة والآجلة.
Ta yadda ake saukarwa al'umma uquba al'ajila wal ajila, uquba ta duniya da kuma uquba ta lahira, yadda ake saukarwa wannan al'umma irin waɗannan uqubobi din.
والنكبات والويلات.
Da yadda ake saukarwa al'umman nan nakabat, musibu, walwailat, da bala'o'i ake saukarwa wannan al'umma. Na'am.
والشرور التي
Washurur, yadda ake saukar wannan al'umma sharruka, sharrori suke ta sauka wannan bayan wannan.
التي تنظر ذلك المجتمع.
Allati tantazuru Waɗanda suke jiran wannan mujtama din suna nan fa, banda wanda yanzu masifin da suke faruwan ba wasu kaɗai bane, akwai wasu suna jira.
تنتظر ذلك.
Sakamakon me? Sakamakon barin addini da aka yi. Na'am.
الذي تفعل فيه المعاصي.
Al'umman nan da ake aikata sabon Allah, ga ta nan bala'in na zuwa, masifan na zuwa, amma duk da haka ba a daina sabon ba. Kuma banda waɗannan da kake gani, akwai wasu kuma suna nan suna jira, su ma za su sauko. Allah ya sauwaƙe. Na'am.
الأمر الثالث.
Sai al'amari na uku.
منزلته في الكتاب والسنة.
Matsayin al-ihtisab a cikin Alƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam.
فقد جاءت نصوص الكتاب والسنة.
Nassoshin Alƙur'ani da nassoshin sunna, wato nassoshin Ƙur'ani da na hadisan Annabi sun zo. Na'am.
بتأكيد على الأمر بالمعروف.
Bit ta'kidi, suna masu ƙarfafa cewa a yi umarni da ma'aruf, a yi hani da munkari.
والنهي عن المنكر.
Na'am.
منها قول الله تبارك وتعالى.
Cikinsu Cikin waɗannan nassoshin wato akwai faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wadda albarkokinsa suka yawaita kuma wanda ya ɗaukaka, yake cewa:
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce ummatun, al'umman nan da yad'una ila alkhair, za su dinga kiran mutane zuwa ga aikata alkhairi, wa yanhauna anil munkar, za su dinga hana mutane aikata miyagun ayyuka, wal takum minkum, dole waɗannan al'umma su kasance a cikin ku. Jama'ar da za su dinga amru bil ma'ruf da nahyun anil munkar, dole a same su a cikin ku. Kaga wannan umarni ne na Allah. Wannan lamun din masu nahawu suna ce mata lamul amr, wal takum minkum, dole wannan al'umma su kasance a cikin ku. Na'am, ulaika humul muflihun. Allah sai ya iltifat saboda mahimmancin wannan bayani, yace duk mutanen da ke umarni, duk al'umman da ke umarni da kyakkyawan aiki suke hana mummunan aiki, waɗannan su ne muflihun, su ne al'umma da za su samu aljannan Allah, su ne wadda za su samu aljannan Allah. Sai aka iyakance su, aka nuna kamar su ne kaɗai masu samun aljanna saboda mahimmancin amru bil ma'ruf da nahyin anil munkar. Na'am.
وقوله سبحانه وتعالى.
Ga aya ta biyu kuma, faɗin Allah subhanahu wa ta'ala.
في تعظيم ذلك الأمر.
Wajen girmama al'amarin ihtisab.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم.
Allah ya ce Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru, an tsine wa kafirai. An san wanda ya tsine musu shine Allah. Sai aka ɓoye sunan shi saboda a walakanta su, a nuna su ba kawai bane ma, ba su isa ba. Allah ya tsine musu min bani Isra'il, kafiran nan na bani Isra'il, ‘'ya'yan Isra'il, su ne ‘'ya'yan Annabi Yaqub, su ne Yahudu, ala lisani, akan harshen Annabi Dawud, ana nufin a cikin littafin Zabura, wa Isa bin Maryam, da kuma harshen Isa ɗan Maryam, ana nufin cikin littafin Injila.
ذلك بما عصوا وكانوا
Allah ya tsine musu ne bima asau, ma'ana bi isyanihim. Allah ya tsine musu ne dan saɓon da suke yi, sabo da suke yi shi ya jawo musu. Dalika bima asau wa kanu ya'tadun. Na biyu kuma Allah ya tsine musu ne saboda ta'addanci, saboda ƙetare iyaka da suke yi. Sannan na uku, kanu
لا يتناهون عن منكر فعلوه.
Kuma sun kasance su waɗannan kafiran la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa hana junansu aikata munkari, ba sa hana junansu aikata munkari. Kaji abu ukun nan ya za a sa Allah maɗaukakin sarki ya tsine musu albarka, bani Isra'il, kafirai na banu Isra'il.
لبئس ما كانوا يفعلون.
Kai tir da wannan aiki da suke aikatawa.
Aiki na farko sabo, ko na biyu ƙetare dokokin Allah, na uku kuma rashin hana junansu aikata miyagun ayyuka, sun bar ihtisab. Shi yasa Allah ya ce Allah wadarai da wannan aikin da suke, kuma ya tsine musu. Ashe wannan aya akwai tsoratarwa a cikinta, tana nuna mana kenan dole mu ma mu tashi mu iyayen kada wannan bala'in yadda ya shafe su ya shafe mu. Allah ya kiyashe mu. Na'am.
فهؤلاء استحقوا اللعنة.
Yace waɗannan kafiran cikin Bani Isra'ila sun cancanci tsinuwar Ubangiji ne, wadda ma'anan tsinuwa shine nesanta, na'am.
والإبعاد من رحمة الله.
Shine a kori mutum, a nesanta shi daga rahamar Allah azza wa jal. Sun cancanci wannan koran da nesantarwa daga rahamar Allah ne.
لعصيانهم.
Saboda saɓonsu.
والنهي.
Yawa, saboda saɓonsu da kuma barinsu al'amra wan nahya, al'amra bil ma'ruf wan nahya anil munkar, saboda barin amru bil ma'ruf da nahyun anil munkar. Na'am.
لمن فعل ووقع في المنكرات.
Ga duk wanda suka ga ya man waqa'a fil munkarat wa fa'ala al munkarat, ko ga wanda yake aikata munkarat kuma ya fada cikin munkarat, wanda yake aikata miyagun ayyuka kuma ya fada cikin miyagun ayyuka. Na'am.
ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم.
Annabinmu yana cewa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama: duk wanda ya ga munkari cikin ku, ya ga ana aikata mummunan aiki,
من رأى منكم منكرا فليغيره بيده.
To ya duk da aka ce man ɗin nan ma'ananta umum, kowaye, duk wanda ya ga ana aikata munkari, mummunan aiki, falyughayyirhu biyadi, ya hana mummunan aikin da hannunsa.
فإن لم يستطع فبلسانه.
In In ba zai iya hanawa da hannunsa ba, ya fi ƙarfinsa, to ya hana da harshensa, ya yi magana.
فإن لم يستطع فبقلبه.
In ba zai iya ba kuma ya ƙi abun a zuciyarsa. Wannan shine rauni, mataki na raunin imani ƙarshe kenan. Mai rauni shine wanda zai ƙi abu a zuciya, wanda zai hana a hannu da hannu ya fi, sai mai baki, sai na ƙarshe kuma shine mai raunin imani. Na'am.
وقصة رواية أبي سعيد الخدري.
Kaga wannan bayani da muka karanta yanzu, wannan hadisi na manzon Allah da muka karanta yanzu, haka hadisin yake, amma kamar yadda malamai suke cewa ana so a samu hikmatin wa rahmatin wa tawadu. Duk lokacin da za ka yi amr bil ma'ruf ko za ka yi nahyun anil munkar, sai an samu abu uku. Na farko a samu, ina ga za mu iya isowa a gaba, a samu hikma, ka yi yanda ya dace, ka yi yanda ya dace, ka sa hikma a ciki, ka sa ilimi da basira a ciki. Wa rahma, na biyu ka tausaya wa wanda za ka hana. Kada ka ji cewa kai yanzu ba ka yi don haka wancan lalatacce ne, bari ka je ka zage shi, ka gallaza masa, ka ci mutuncinsa. A'a, a samu rahma, ka tausaya masa. Wataƙila kai ma da fa kana yin wannan munkarin. Ko na uku kuma a samu tawadu. Idan ka je kana hana mutum munkari, kar ka nuna masa jiji da kai da isa, ka nuna masa kai ne a sama, ko kai babba ne, ko kai malami ne, ko kai basarake ne. A'a, a samu tawadu, kankan da kanka, kankan da kanka, ka daidaita kanka da shi, ka ja shi a jiki, sai ka hana shi. Allah ya samu dace. Na'am.
وقصة رواية أبي سعيد الخدري.
Haka nan kissan riwayan kissa wace mala yace kissan da Abu Sa'id al-Khudri ya kawo, ko kuma kissansa da aka kawo na riwayan wannan hadisi.
أن أحد الأمراء.
Cewa asalin yadda hadisin ya kissan ya zo na Abu Sa'id al-Khudri, wani ne daga cikin umara, shugabanni, qaddama al-khutba ala salah, ko?
نعم، في صلاة العيد.
Da ya zo sallan idi, ka san sai an yi sallan idi ake khutba, ko? Shi kuma da ya zo sai da ya yi khutba kamar yadda ake sallan juma'a kafin ya yi sallan idi, kuma ga shi shugaba ne. Na'am.
قام إليه رجل
Sai wani mutum ya tashi ya je ya samu shi wannan shugaba jagora.
يا إمام.
Ya ce, ya kai imam.
الصلاة ثم الخطبة.
As-sala thumma al-khutba, sai ka fara sallah kafin kai khutba, ba sai ka yi khutba kafin kai sallah ba.
فقال.
Sai shugaba ya ce,
قد ترك ما هنالك.
Ya ce,
فقال أبو سعيد الخدري رضي الله عنه.
Abu Sa'id al-Khudri ya ce wannan, ya ce, sai ya ce a lokacin ya ce,
أما هذا فقد قضى ما عليه.
To ya ce, to kaga tunda bai yi aiki da abin da ka faɗi ba, kai dai wannan mutumi da ka zo ka yi bayani ka sauke nauyinka.
Tunda ka yi amfani da harshenka ka gyara masa a matsayinsa na shugaba. Na'am.
سمعت النبي يقول.
Abi Sa'id ya ce na ji annabi yana cewa.
من رأى منكم منكرا.
Na'am.
فاستطاع أن يغيره بيده.
Fasta'a an yughayyirahu bi yadihi, wanda yaga ana munkari kuma yaga yana da daman ya hana da hannunsa.
فليغيره.
Falyughayyirhu, to ya hana da hannunsa. Haka wannan ruwaya ya zo da shi. Na'am.
والآيات والأحاديث الدالة على منزلة الاحتساب كثيرة.
Yace da ayoyi da hadisai da suke nuna manzila, matsayi na ihtisab, kai suna da yawan gaske. Kathiratun jidda, suna da yawa sosai. Na'am.
والمحتسب لا يمارس احتسابه من منطلق.
Yace wal muhtasib, shi mutumin da yake neman lada, mutumin da yake ƙoƙarin ya ɗora mutane akan daidai, la yahtasib, baya aikin wannan neman ladan.
لا يمارس.
Okay, la yumarisu, baya mumarasa, baya gogayya da wannan neman ladan nasa.
من منطلق منطلق عواطفه.
Min muntalaki Min muntalaki awatifi, wai kawai dan abin da yake ji a ransa. Ba wai ana amfani da awatif ba ne. Yadda kake jin tashin hankali ko kake jin bakin ciki ko kake jin takaici, ba wannan zaka ɗauko ka yi amfani da shi ka ce zaka hana aikata sabo ba. Ana fatan an gane.
ورغباته.
Ko kuma abin da kake sha'awa, saboda kana sha'awa, sha'awarka ta yi ƙarfi akan dole mutane sai sun shiga aljanna, dole mutane sai sun yi kaza, ka ce za ka yi amfani da wannan. In za ka yi haka, to za a samu matsala.
وميوله.
Ko kuma muyul ɗinsa, yadda ka karkata ga aiki kaza na lada, kana so dole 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 sai ka karkato da mutane da ƙarfi.
وقناعته.
Ko kuma ƙana'ar ka kai yadda kake jin ƙana'a, kake jin gamsuwa da wadatuwa da wani abu, dole kowa ma sai ya ji ya wadatu a dole dole. Yadda za a kawo maka aya ko hadisi a karanta maka ji ka wadatu ka gamsu, kana ba in ka zo za ka ɗora mutane, kai ba za ka ce su ma dole dole sai sun zama haka ba. Ba haka ake yi ba. Na'am.
وإنما من خلال أثر الشرع.
Yawwa, wa innama, kawai shi muhtasib hanyar da zai bi shine min khilali atar shar, zai yi amfani da hanyar shari'a ne, hanyar da shari'a ta bi haka zai bi wajen ya ɗora mutane akan daidai ko ya hana su kuskure.
وأحكامه التي أمر الله بها.
Kuma ya yi amfani da hukunce-hukuncen da Allah ya yi umarni da su. Kar ka yi amfani da ra'ayinka ko da abin da kake ji a zuciyarka, a'a. Na'am.
فالاحتساب عبادة.
Don shi ihtisab ɗin nan ai ibada ne.
وكما أنك مطاب في صيامك.
Wa kama annaka mutalabun, kamar yadda kai ɗin nan mutalabun fi siyamik, ana neman idan za ka yi azumi, ana neman ka da fi siyamika wa maza?
وحجك.
Yadda ake neman ka da in za ka yi azumi ko za ka yi aikin haji, ana neman da sallarka.
أن تعرف نبيك صلى الله عليه وسلم.
Yawwa, yadda ake Yadda ake neman ka da in za ka yi azumi ko za ka yi sallah ko za ka yi hajji, ana neman ka ka san karantarwan annabi, yaya annabi ya yi. Na'am.
فكذلك في أمرك ونهيك.
To haka nan wajen amru da nahayu ma za ka bi yaya annabi ne ya yi, ka bi yaya annabi ya bi, wasu hanyoyi manzon Allah ya bi ya karantar da mutane ya canja duniya, kai ma sai ka dinga kwatanta wannan hanya.
فلا بد أن تعرف منهج نبيك صلى الله عليه
To dole ka san manhaji, dole ka san hanyar da annabinka sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama ya bi domin kai ma ka bi.
في جميع أمور الدين.
A dukkan al'amarin addini, dukkan al'amarin addini. Na'am.
ولذلك سأذكر لك أخي القارئ الكريم.
Yace saboda haka ma ya kai dan uwana alqari mai karatu, alkarim mai daraja, zan ambata maka
بعض القواعد
wasu daga cikin ka'idoji da wasu daga cikin matsaloli.
والمسائل الشرعية.
Da'awa ita ce take da ma'anan gamayya.
والاحتساب أخص.
Ita ko shi ko ihtisabi shi kuma ma'anansa kaɗan ne, shi yana ƙasan da'awa, da'awa ya fi shi faɗi. Da haka muhtasib yana ƙarƙashin da'iya, mai da'awa ya fi shi faɗi, shi kuma yana ƙasa, bai kai kalmar da'awa faɗi ba. Na'am.
ويفرق بينهما بأن الدعوة هي الحث والإرشاد على فعل المعروف.
Wa yufarriqu bainahuma bi anna ad-da'wa, abinda zai raba tsakanin su, ita da'awa ita ce me?
نعم. التي
Anna da'awa hiya al-has ko?
الحث والإرشاد.
Ita da'awa ma'ananta shine al-has wal irshad, kwadaitar da mutane da shiryar da mutane shine da'awa.
على فعل المعروف.
Akan aikata kyakkyawan aiki, ka kwadaitar da mutane, ka shiryar da mutane su yi ma'ruf.
والتحذير العام من فعل المنكر إجمالا.
Da Da kuma hana kowa da kowa, hanawa na gamayya a aikata munkari, mummunan aiki a gamayya. To shine ake cewa ainihin da'awa a gamayya zaka dinga yi, na gamayya, na kowa da kowa.
أما الاحتساب فكما قال الماوردي:
Amma shi ihtisab, kamar yadda dai Imamul Mawardi ya faɗi,
أمر بالمعروف إذا ظهر تركه.
Kai kawai zaka aikinka shine zaka dinga umarni da wani ma'arufi da aka daina yi. Na'am.
ونهي عن المنكر إذا ظهر فعله.
Sai kuma ka dinga hana wani munkari idan ka ga aikata shi ya bayyana. To kai shine iya naka. Don haka ihtisab bai kai da'awa faɗi ba. Na'am.
إذن
Yace to shikenan.
يتعلق الاحتساب بمعروف معين ترك.
Yawa, da haka ihtisab ya ta'allaq, yana da alaka da ma'arufin mu'ayyanin turik, iya da alaka da wani kyakkyawan aiki da aka daina aikatawa. Na'am.
فيتعلق الأمر بفعله.
Don haka al'amarin zai yana da alaka da cewa a aikata wannan ma'arufi da aka daina, ka dage ka bi hanyoyin da zaka sa mutane su dawo kan wannan ma'arufi da aka daina, saboda mutum bai san menene zai kai shi aljanna ba.
أو منكر معين فعل.
Aw munkarin mu'ayyanin fu'il, ko kuma wani munkari ayyananne da aka koma ana aikata shi. To kai mutasib zaka zo. Na'am.
فيتعلق الإنكار بها المنكر.
Fa yata'ayyanu al-inkaru ala al-munkar ko?
بهذا المنكر المعين.
Yawa, sai inkari akan wannan munkari al-mu'ayyan, ayyananne da aka bari shi, kuma sai zo ya sai ya zama ka kula da shi. An daina yin munkari, sai ka tsaya akan wannan munkari, akan cewa lalle lalle a daina wannan munkari. Na'am.
مثال ذلك خطيب الجامع.
Misalin haka, kamar a samu mai huduba a masallacin juma'a.
نعم، يمارس دورا دعوية.
Shi mai huduba a masallacin juma'a, limamin juma'a, yana iya gogayya da daura na da'awa, shi da'awa yake yi.
نعم، كان يعد خطبته يحث فيها على فعل المعروف.
Kamar ya tanadi, ka an ya udda khutbatahu, kamar ya tanadi hudubarsa wanda a cikin hudubar nasa zai dinga kwadaitar da mutane akan me?
على فعل المعروف.
Akan cewa su dinga aikata ma'arufi. Na'am, ala fi'lil ma'ruf Gaba ɗaya.
إجمالا.
Shi mai huduba kullum kawai ma'aruf zai dinga cewa ai a dinga yin ma'aruf, a dinga yin ma'aruf, kuma ma'aruf din kowanne, ba sai wanda aka bari ba.
وقد يمثل له بالصلاة أو بر الوالدين أو الصيام.
Wa qad yumassilu lahu, wataƙila ma zai iya misalta, zai iya ware hudubar nasa yayi akan as-salah, ya ce huduba ta za ta yi magana akan sallah, ko kuma huduba ta za ta yi magana akan birrul walidai, bin iyaye, ko kuma huduba ta za ta yi bayani akan azumi ko makamancin waɗannan.
ونحوها.
Shi haka mai huduba yake.
ويحذر من فعل المنكر.
Kuma za ka samu a cikin hudubar nasa zai hana aikata munkari, kuma zai gaya wa duniya haɗarin aikata munkari a dunkule.
وخطره نعم. ويمثل له بعقوق الوالدين.
Sai ya ce ga misali, ya ce misali bala'in da zai samu ga wanda yake uquq, wanda yake saba wa iyayensa, sai ya huɗu ba akai.
وترك الصلاة.
Ko kuma ya ce ga bala'in da zai samu mutanen da ba sa yin sallah misali.
والفاحشة.
Ko kuma ga bala'in da zai samu mutanen da ke aikata alfasha.
ونحوها.
Da makamancinsu.
نعم. وفي جمعة أخرى
Sai ga kuma a wata juma'a sai ya ware kuma wani daura, ma'ana wani aiki kuma na ihtisabi.
يمارس دورا احتسابيا. وهو أن يقع المنكر في المجتمع.
Shine kaga yaga cewa wani munkari, wani mugun aiki ya faru a cikin al'umma ko kuma a cikin kabila.
أو الحي. أو يترك معروف فيعد خطبته.
Au ko ya samu an bar wani ma'aruf, an bar wani kyakkyawan aiki ba a aikatawa, fa yu'iddu khutbatahu, sai ya tanadi hudubarsa.
نعم. يبين فيها
Wanda zai yi bayani a cikin hudubar
حكم هذا الفعل المنكر.
Aikata hukuncin aikata wannan mugun aiki din.
أو ترك هذا المعروف.
Ko kuma barin wannan kyakkyawan aikin.
ويبين خطر ذلك.
Ya bayyana haɗarin haka.
ويحذر منه.
Kuma ya gaya wa mutane, ya tsoratar da mutane aikata wannan mummunan aikin.
الناس على الاحتساب في ذلك.
Sai ya dinga kwaɗaitar da mutane akan su nemi lada wajen aikata hakan.
القاعدة الثانية.
To sai ka'ida ta biyu.
اشتراط أهل العلم في الاحتساب على ترك المعروف.
Yadda malamai suka ainihin sharɗanta yadda ake ihtisabi, ake neman ladan ɗora mutane wajen aikata kyakkyawan aiki.
أو فعل المنكر.
Ko kuma ake hana mutane, yadda ake hana mutane aikata mummunan aiki.
أن يكون ظاهرا.
Ya zama kyakkyawan aikin ya zamanto a zahiri an bar shi, ko mummunan aikin ya zamanto a zahiri ana aikata shi.
فالاحتساب يتعلق بالمنكرات الظاهرة.
Don haka ihtisabi yana da alaƙa da munkarai bayyanannu, munkaran da suke gasunan a fili.
لا بالمنكرات الخفية.
A ba munkarai waɗanda suke a ɓoye ba.
لما مضى في التعريف.
Saboda bayanin da ya gabata a cikin ta'arifinmu, dama yana da alaƙa da ma'arufi da baya aikatawa, ko yana da alaƙa da munkari da ake aikatawa.
إذن الأصل أن الأمر والنهي لا يتعلق بالمنكرات المستتر بها.
Eh, ya ce asali dai amr da nahi baya da alaƙa da munkarai da suke ɓoye, baya da alaƙa da munkarai da suke ɓoye, a'a, na'am.
إلا أن يكون ذلك من شخص
Sai dai idan wani mutum ne yake zuwa yake ashubuhat.
وحوله الشبهات.
Sai dai idan munkari ɓoyayyen wani mutum ne da yake da shubuha, yake ɓuya yake aikata wani munkari amma yana da shubuha. Me shubuha? Shine yana da wani kaman hujja amma ko ba hujja ba ne, kuma ga can yana can yana aikatawa a ɓoye. Na.
فللمحتسب
To yana muhtasib yana da dama.
نعم، فللمحتسب التعرف على منكره.
To muhtasib yana da dama ya sanar da shi munkarin.
لإنكاره.
Ya je ya sanar da shi munkarin saboda ya hana shi aikata munkarin, tunda shi yana yi ne bisa shubuha. Me ya shubuha? Shine abin da ya kama da hujja amma ba hujja ba ne, shine shubuha.
ورفعه لأولى الأمر.
Wa raf'ihi li ulil amr, kai muhtasib yana da dama ma ya kai shi wurin shugabanni domin su hana shi aikata wannan munkari da yake yi akan shubuha. Shugabanni su zo su hana shi, yana da dama ya kai ƙara. Na'am.
وأما أن يتوصل إلى المنكرات بالتجسس.
Amma a ce wai kai muhtasib ne amma kuma wai kana ƙoƙari ka samu ladan ta hanyar tajassus, bincika sharrin mutane, tajassus da kuma tarassud, daman dako, ka dinga dakon mutane, ka je kana kwanto, wai kana so ka gane waye da waye suke laifi don ka musu wa'azi. Na'am.
فإن الشريعة نهت عن ذلك.
A shari'ar musulunci bai yadda da haka ba. Ba wanda ya sa ka je kana ka je ka bi sawun wani, ka ga wannan nan ina ganin zai je ya sha ƙwaya ne, bari in bi shi, ko waccan nan ina ganin yanzu haka ɗakin saurayi za ta je, bari in bi ta. Ba wanda ya saka. Na'am.
القاعدة الثالثة.
Sai ka'ida ta uku.
قال الشيخ السعدي رحمه الله.
Allamatu Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa:
إذا أطلق الأمر بالمعروف
Idan aka yi idlaqin amr bil ma'ruf, aka ce amr bil ma'ruf
من غير أن يقرن بالنهي عن المنكر،
amma ba a ce nahyu anil munkar ba, aka ce amrun bil ma'ruf kawai aka yi shiru.
دخل فيه النهي عن المنكر.
To nahyu anil munkar ma ya shiga kasansa, duk ɗaya ne. Na'am.
لأن ترك المنهيات من المعروف.
Domin ai barin miyagun ayyuka shi ma ma'ruf ne. Duk lokacin da aka ce mutum ya bar mummunan aiki, to ai kaman an ce yi mai kyau ne, don barin ma abu ne mai kyau. Na'am.
فإذا قلت لفلان
Idan ka ce wa wane
لماذا لا تأمر بالمعروف؟
Me yasa baka umurtan mutane su yi aiki mai kyau?
فلازم ذلك قولك له لماذا لا تنهى عن المنكر؟
To wannan yana daidai da ka ce masa me yasa baka hana mutane mummunan aiki. Duk ma'anansu duk ɗaya ne. In ka ce wa mutum me yasa baka umarni da kyakkyawan aiki, yana daidai da kana ka kamar kana ce masa me yasa baka hana mutane mummunan aiki.
لأن ترك المنهيات معروف.
Domin hana manhiyat, hana ababe na haram ma'arufi ne.
كما أن ترك فعل المعروف أيضا منكر.
Yawa, kamar yadda barin aikata kyakkyawan aiki shi ma mummunan aiki ne.
القاعدة الرابعة.
To sai ka'ida ta huɗu a nan maganar as-Sa'di ta ƙare. Na'am.
المحتسب نوعان.
Su masu neman lada muhtasibai iri biyu ne.
متطوعا.
Akwai wanda yake yi akwai wanda yake na taɗawo.
أو صاحب
Wanda yake na taɗawo shine kaman mafi yawancin mun nan muna yi ne na taɗawo, muna yi ne na neman lada, na neman lada na nafila, na neman ladan Allah, ba na dole ba. Na'am.
أو صاحب ولاية.
Akwai kuma sahibu wilaya, shi kuma wanda shi aikinsa kenan, aikin da aka kafa shi kenan a gwamnatance, a hukumance an kafa shi ne ya wannan aikin. Kaga shi ya zama aikinsa na dole. Mu kuma in aka kalli ɓangaren hukuma ba aikin mu ba ne na dole. Na'am.
وقد ذكر الأمة فروقا بين احتساب المتطوع واحتساب صاحب الولاية.
Na'am, waqad
وقد ذكر الأمة.
Yawwa.
أئمة.
Yawwa, waqad zakara al-a'imma, hakika malamai sun faɗi bambanci tsakanin al-muhtasib al-mutatawwi da kuma al-muhtasib al-muwalla. Na'am, sahibul wilaya shine ma'ana wanda yake yi ba an sa shi ba, kawai yana yi ne a karan kansa domin ya samu ladan Allah, da kuma wanda kuma hukuma ne ta sa shi, sahibul wilaya ne, shi aikinsa ne wannan ihtisab din. Akwai bambanci, musamman a ƙasashen da suke kwatanta musulunci, akwai har ministry ma na irin waɗannan. Za ga ministry ne guda aka ware na addawa wal irshad, ministry za ta dinga kiran mutane wajen karantar da su da irshadinsu, kamar yadda shi ma wanda ya rubuta wannan littafin jagora ne a ƙasar Saudiya akan haka. Na'am.
نذكر منها على سبيل المثال بعض الفروقات.
Yace za mu faɗi wasu ɓangarori, wasu bambance-bambance, amma ala sabilil misal, a bisa misali. Na'am.
أولا.
Na farko.
أن الحسبة على المولى فرض عين.
To neman lada akan mutane ga wanda yake muwalla, an jibinta masa, an sa shi aiki, ya zama aikinsa, an ɗauke shi aiki, to shi dole dole sai ya yi, dole dole sai ya tunda aikinsa ne.
وعلى المتطوع فرض كفاية.
Shi kuma mutatawwi ba sa shi aka yi ba, shi yake yi saboda ya samu ladan Allah. To shi kuma nashi ba farilla ne na dole ba, farilla ne na kifaya, wanda inda ya ga wasu suna yi, in bai yi ba shi kenan. Amma in ya zama ba wanda yake yi kuma gashi ana munkarin, shi ma in bai yi ba zai fada cikin laifi. To kaga bambancin su kenan. Shi wancan nashi a kowane hali dole ne, shi kuma wannan sai idan babu masu yi ne zai zama wajibi a kansa, shi mutatawwi. Na'am.
الثاني الواجب على المحتسب المولى.
Sai na biyu, abin da yake wajibi ga muhtasib almuwalla, mai neman lada wanda aka sa shi, aka ɗauke shi a matsayin ma'aikaci. Na'am.
التفرغ لهذا الدور.
Dole ba da lokaci don gabatar da wannan dauri, don gabatar da wannan aiki, dole ba da lokacinsa.
وعدم الانشغال بغيره.
Kuma dole ya haƙura da shagaltuwa da abin da ba wannan ba. Duk abin da ya zama ba wannan aikin ba ne, ya haƙura da shi tunda aiki ne aka sa shi.
وليس ذلك واجبا على المحتسب المتطوع.
Amma hakan bai wajaba akan muhtasib almutatawwi ba, wanda yake neman lada na taɗawu'i, hakan bai wajaba a kansa ba.
الثالث.
Sai na uku.
المحتسب المولى الذي نصبه ولي الأمر.
Shi almuhtasibul muwalla, shi muhtasib wanda aka bashi aiki, shine wanda waliyul amr, jagora, shugaba, nasabahu, ya sanya shi a matsayin ma'aikaci, ya ɗauke shi ya bashi aiki.
منصوب لاستعداء والطلب.
Mansubun.
لاستعداء والطلب.
An kafa shi ne don gabatar da wannan aiki da kuma bincika da kuma neman ina ne ake da matsalan, ya je ya gabatar, tunda an riga an ɗauke shi aiki.
فإذا طلبت الإنكار وجبت عليه الإجابة.
Da haka idan aka bar inkari, aka daina inkarin munkari, to dole in aka kira shi ya amsa, ya je kuma ya yi inkari. Yawa, wai za tuliba lil inkar shine idan aka neme shi don ya je yi inkari, to dole kuma ya ijaba, ya je ya yi inkari, tunda aikinsa ne shi. Na'am.
مخالفا بخلاف المتطوع.
A banda mutatawwi, shi mutatawwi ba haka nashi yake ba.
لا تجب عليه.
Ba in aka ce masa wane Ga wuri kaza ba ana aikata munkari, to ba dole sai ya je ba, tunda shi mutatawwi ne. Na'am.
الرابع.
Sai bambanci na huɗu.
من الفروق أيضا.
Na'am.
أن المحتسب المولى.
Annal muhtasiba almuwalla, shi wanda yake ihtisabi a matsayin aiki aka ɗauke shi.
يجب عليه البحث عن المنكرات الظاهرة.
Dole ya dinga bincike a ina ake bayyana munkari, dole ya dinga bincike.
ليصل إليها.
Domin ya je wurin.
وليس ذلك بواجب.
Ya je wurin ya hana wannan, ko bai wajaba ba akan mutatawwi. Shi ba dole ba ne sai ya bincika wurin da ake munkari a bayyane kuma ya je ya hana, shi ba dole ba ne wannan binciken.
القاعدة الخامسة.
Sai ka'ida ta biyar.
اتفاق أهل العلم على وجوب الاحتساب إجمالا.
Ittafaqa ahlul ilm, malamai sun yi ittifaqi ala maza?
وجوب الاحتساب.
Akan wajibcin ihtisabi. Malamai suka ce dole ne, wajibi ne a ihtisabi a dunkule kawai. Ihtisabi dole ne inda a magana ta dunkulewa ne, banda wannan bambanci da aka yi da muhtasib al-mutatawwi da muhtasib al-muwalla, ba wannan ba, maganarsa a dunkule wajibi ne. Na'am.
وفي نوع هذا الوجوب خلاف.
Amma akwai saɓani na malamai akan to wajibcin wani kala ne, fardu kifaya ne ko fardu ain? Na'am.
قال ابن حزم.
Ibn Hazm, Allah ya ji kanshi da rahama, yake cewa
اتفق الأمة كلها.
Al a'imma.
اتفقت، نعم، الأمة.
Ittafaqat al-umma, al'umma duka sun yi ittifaqi.
بالمعروف والنهي عن المنكر.
Al'umma yana nufin malamai aiko duka sun yi ittifaqi akan wajibcin al'amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar.
بلا خلاف من أحد منهم.
Bila khilafin min ahadin minhum, babu saɓani a wurin ɗaya daga cikin malamai. Kaga a'imma ake nufi, ko da an ce umma din ba al'umma ake nufi ba kenan ko? Yawwa, babu saɓani daga gare su, dan dama su ne ai jagorori su malamai. Na'am.
وقال النووي.
Imam An-Nawawi, Allah ya ji kanshi da rahama, shi kuma yake cewa
قد تطابق على وجوب الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر الكتاب والسنة.
Qad tatabaqa kenan.
نعم.
Alkitabu was sunna, Qur'ani da sunna sun yi mudabaka, wato sun haɗu a wajen wajibcin al'amru bil ma'ruf da nahyin anil munkar. Duk sun yi muwafaqa, sun daidaita, sun zama daidai akan wannan umarni.
وإجماع الأمة.
Hakanan ijma'in malamai, Qur'ani da sunna da ijma'in malamai, duk an samu tawafuki akan haka. Na'am, an samu daidaito ko? Na'am.
أما نوع الوجوب هو مختلف فيه.
Sai dai Amma nau'ul wujub, sai dai kalan wajibci din, wani irin wajibci ne, to shi kuma wannan akwai bayani.
فقد ذهب جمهور العلماء
Amma da ya ce jumhurin malamai, ma'ana yawa yawan malamai sun tafi akan
إلى أن الاحتساب فرض كفاية.
cewa ihtisab dai fardu kifaya ne, farilla ne wadda wasu suke iya ɗaukewa wasu.
وذهب آخرون إلى أنه فرض عين.
Amma wasu malaman suka ce a ba fardu kifaya ba ne, fardu ain ne, farilla ne na dole wanda zai hau kan kowa. Na'am.
ولعل القول الراجح الوسط.
Na'am.
ولعل القول الراجح الوسط.
Wala'alla alqawl ar-rajih, ya ce wataƙila wala'alla alqawl ar-rajih al-wasat ko?
Na'am.
Wataƙila magana wanda yake rajihi, wanda yafi ƙarfi kuma yake kan tsakiya, yake tsaka-tsaki.
أن يقال أنه
Ko kuma a ce wanda yake mafifici, dan alwasat yana iya ɗaukan mafifici, shine mai an yuqala ko?
أنه فرض.
Wala'alla alqawl ar-rajih alwasat an yuqala ko?
Na'am.
Shine an yuqala, a ce
أنه فرض على الكفاية.
Farilla ne alal kifaya. Wannan maganan shine alqawl ar-rajih alwasat. Shine magana wanda yake da ƙarfi, sai ya zama shi wancan jumla ta gaban ita ce ismin la'alla, shi kuma alqawlu wane ne wane ne, shi kuma ya zama khabaru la'alla. Shi yasa la'allan bata masa rufu'a ba ko? Wannan abu ne na masu nahau.
ويتعين في المواضع التالية.
Da haka wa yata'ayyanu fil mawadi'i taliya, yana zama dole a wasu wurare da za su taho, bayanin su zai zo yanzu. Na'am.
الموضوع الأول.
Wuri na farko.
إنكار القلب.
Kin abu da zuciya, wannan fardu ainin ne. Kaga ana mummunan aiki ka ƙi a zuciyanka, wannan ba za ka ce fardu kifaya ba, ana dole.
فإنكار القلب فرض عين على كل مسلم، قوله صلى الله عليه وسلم: فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان.
Yawwa, in mutum ba zai iya ba sai ya ƙi abin da zuciyarsa, wannan shine adhaful iman. Na'am.
يطلق ويقصد به كره هذا المنكر.
Yutlaqu wa yuqsadu bihi kurhu hadha al-munkar. Abinda ake nufi da ka ƙi abu a zuciyarka, ana nufin ka ƙi wannan munkarin.
وكره فاعله.
Da kuma kin wa kurhu fa'ilihi, da kuma kin mai aikata shi.
نعم، بقدر معصيته.
Kuma zaka duba gwargwadon yadda yake sabon.
ليس كرها مطلقا.
A laisa karhan mutlaqan ko kurhan mutlaqan, ba ki kowane irin ki, ba wai ka ƙi shi gaba ɗaya ake nufi ba, a gwargwado yadda yake laifin, gwargwado yadda zaka ƙi shi, ba ki na gaba ɗaya ba. Na'am.
وأن يقع في قلبك الجرح إن لم تقدر على إنكاره.
Kuma sannan aljur, wani miki ya faru a zuciyarka na rashin samun ikon hanawa, gashi ana mummunan aiki ko ba za ka iya hanawa ba, ka ji zafin abun a ranka, shine abin da annabi yake nufi.
ويكون لديك عزيمة على الإنكار.
Kuma ya zama kana da azima, kana da niyya mai ƙarfi na cewa za ka hana wannan munkarin mata qadart, duk lokacin da ka samu dama. Na'am.
وألا تستمر في مجالسة أصحاب المنكر.
Kuma wa Allah tastamirra, kada ka doge, fi mujalasati, wajen zama da masu munkarin, kada ka doge ka ci gaba da zama da su, a'a.
مع القدرة على ذلك.
Tare da kana da ikon tashi ka bar su, ka rabu da su, to kada ka doge ka ci gaba da zama da su bayan ka san suna munkarin. To wannan shine kin munkari. In baka cika wannan sharaɗin ba, to baka ƙi shi a zuciyarka ba.
الموضوع الثاني.
Sai na biyu.
التفرد بالعلم الموجوب للإنكار.
Almujibi.
الموجب للإنكار.
Almaza?
التفرد.
At-tafarrudu ko ya zama mutum ya kaɗaita, ya zama yana da ilimi wanda zai ba shi daman ya musanta wannan munkarin, ya zama kasancewa wannan abun munkari ne, kana da ilimi. Mana kuma sanin ya zama na naka ne kai kadai, shine at-tafarrud. Dama yana maganan yadda nahyul anil munkar zai zama wajibi ko?
نعم.
To in ya zama na duk wurin kai kadai ne kasancewa munkari, saura ba sani ba, to yanzu kai ya wajaba akan ka, ba fardu kifaya ba ne, yanzu ya zama fardu ainin akan ka, tunda duk wurin ba wanda ya sani sai kai kadai. Na'am.
بمعنى أن يقتصر العلم بوقوع هذا المنكر على فلان.
Ya zamanto sanin ana yin munkarin ya zama wane ne kadai ya sani, duk ba wanda ya sani sai shi kadai.
فاقتصار العلم عليه جعل الإنكار فرض عين.
Faqtisarul ilmi alai, kasancewar ilimin shi kadai ne ya san wannan abun munkari ne, to ya sanya inkarin kuma ya zama fardu ainin a kansa, ya zama dole dole.
الموضوع الثالث.
Sai wuri na uku.
التعيين من السلطان.
Ya zama shugaba ya ayyana ka, shugaba ya kira ka ya ce, wane, na sa ka duk inda kaga ana munkari ka je ka yi wa'azi, ka je ka hana.
فإذا عين السلطان أحدا.
Idan shugaba ya ayyana mutum ɗaya ya ce ko ya ayyana wani,
وكلفه بهذا الدور.
Ya ɗora masa wannan aiki na ihtisab.
كان الإنكار في حقه وحق أعوانه فرض عين.
Don haka kana al-inkaru fi haqqihi wa haqqi awanihi fardu ain, inkarin zai zama fardu ainin a haƙƙinsa da haƙƙin mataimakansa. Shugaba ya saka jagora na amru bil ma'ruf da nahyin anil munkar. Misali kamar shugaba ya ce, wane zo, kai ne komanda na hisba, to da kai da na ƙasa da kai, yanzu wannan aikin wajibi ne akan ku. Na'am.
الموضوع الرابع.
Sai na huɗu, inda yake zama amru ihtisab yake zama wajibi.
انحصار القدرة بشخص أو أشخاص.
Ya zama to keɓantuwan iko akan wani mutum, ya zama shi kaɗai yake da iko, ko wasu jama'a ‘'yan kaɗai keɓantattu su suke da iko su hana. Na'am.
فإذا لم يكن قادرا على الإنكار إلا فلان.
In ya zama na babu wani wanda yake da ikon hana munkari sai wani shi kaɗai,
كان الإنكار في حقه فرض عين.
To inkari ya zama farda ainin fi haqqihi, ya zama dole dole a kansa. Na'am.
الموضوع الخامس.
Sai gaba ta biyar.
عدم تحقق الكفاية.
Adamu tahaqquqil kifaya, wato Rashin tabbatan iyawa, rashin tabbatan ikon aikata wannan munkarin. Na a rashin tabbatan isuwan da'awar, isuwan hanawan, in ka tabbatar da cewa hanawan da aka yi bai wadatar ba. Na.
فكون الاحتساب فرض كفاية هو في صورة تعريف فرض الكفاية.
Fa kaunul ihtisabi, kasancewa ihtisab ya zama farda kifaya ko?
نعم.
Ya zama farda kifaya, farilla ne da za a wani zai ɗauke wa wani. Na'am.
وهي أن يقوم به من يكفي.
Abinda ake nufi da fardu kifaya shine a samu man yakfi, wanda zai wadatar ya gabatar da wannan ihtisab din. Idan aka samu wanda zai gabatar, zai yi wannan ihtisabin. Na'am.
فإذا لم يتحقق ذلك
To wannan shine fardu kifaya. Fa idza lam yatahaqqaq zalika, idan hakan bai tabbata ba, cewa dan wane ya je yayi ba zai sa a samu natija ba, to kana inkaru, wannan inkarin zai zama
والاحتساب في حق عموم المسلمين فرض عين.
To wannan inkarin da wannan ihtisabin zai zama farda ainin a haƙƙin sauran musulmi. Don haka dole saura ma su je su yi, tunda wane yayi bai ɗauke ba, ba a daina ba, to saura ma sai su shiga su je su yi, ya zama dole a kansu.
حتى يوجد ويتحقق فرض الكفاية.
Har sai an samu fardu kifaya, ko kuma har sai fardu kifayan ya tabbata, to shine za a zama, zai zama fardu kifayan kenan. Na'am. Wa yake da nashi yake da kyau? To bari mu karɓi aronsa, wannan yana da ɗan matsala. Na'am.
القاعدة السادسة.
Sai ka'ida ta shida.
من القواعد والمسائل في موضع الاحتساب.
Na ƙa'idodi ko?
أن هناك شروطا متفقا عليها في الاحتساب. وهناك شروطا مختلفا فيها.
Mukhtalafan fiha.
مختلفا فيها.
Eh, akwai wasu sharuɗa wanda aka yi ittifaki a kansu, akwai kuma sharuɗan da ba a yi ittifaki a kansu ba.
فالمتفق عليها
Wanda aka yi ittifaki a kansu: Na farko, duk wanda zai zama muhtasib sai ya zama musulmi, an yi ittifaki.
الإسلام. والتكليف.
Arne ba zai yi wannan aikin ba sai musulmi. Na saboda to shi arne ina ma ya san ma'aruf din, balle ya ma shi ma kansa ba zai yiwu ba dai kawai. Na.
والتكليف.
Na biyu kuma sai mutum ya zama mukallaf, an yi ittifaki ihtisab aikin mukallaf ne, ma'ana mutumin da shari'a ta hau kanshi ya kai shekarun taklifi shine mukallaf, ba baligi kadai ba ko?
نعم.
Ana iya samun mutum baligi amma ba mukallaf ba, saboda zai iya balaga mahaukaci. Don haka ya zamanto akwai taklifi akan mutum.
والاستطاعة.
Na uku ya zama akwai istida'a, iko, ya zama kana da iko, kana da dama. Na'am.
فالإسلام واضح.
To kaga magana akan musulunci cewa dole sai musulmi ne zai ihtisab, ai wannan kowa ya san wannan hujja.
والتكليف.
Sai taklif shi kuma.
هو أن يكون بالغا عاقلا.
Yawa, mutum yana zama mukallaf ne in ya zama na balagagge ko mai hankali. Shi yasa akwai fassarar da ake yi a islamiyya, malamai suka ce a gyara wa ɗalibai littafin Lahallari.
فلا يجب Na'am.
Allah ya ji kan mai Lahallari.
Amin.
Ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf, ko farkon abin da yake wajaba akan mukallaf shine wanda shari'a ta hau kansa, ba kan baligi ba, saboda ai shi baligi sai ya zama aqil kuma baligh, ko sai ka balaga kuma kana da hankali. In mutum ya balaga bai da hankali, sunan shi ba mukallaf ba. Ko da ke wani wurin ma cewa ake wai awwalu ma yajibu alal mukallifi, wai mukallifi, mukallifin fa Allah kenan ba. Eh mana, shine yake kallafawa ai. Kaga kai amfani da ismul maf'ul a madadin ismul fa'il. Ka san shi larabci wasali sai mai da kai kafiri, wasali kawai ko kuwa? Yawa, shi yasa dole addinin nan sai an yi karatu, addinin ba zai tafi ba sai da ilimi. Dole mu dinga bibiyan malamai, mu dage, ba wa'azi ake so kadai ba, sai an nemi ilimi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
هو أن يكون بالغا عاقلا فلا يجب الاحتساب على الصغير.
Yawa, ihtisabi baya wajaba akan yaro ƙarami, ba a ce yaro ƙarami ya je yi ihtisabi ba, amma in yayi yayi. In aka samu wani yaro mai hankali ya zamana har yana samun dama, yana da tarbiyyar da ma jama'a za su iya sauraron sa ya gabatar da hani akan wani munkari ko ya yi umarni da wani ma'arufi da aka daina yi, yaro ƙarami yayi, Sau da yawa akan samu yaro ɗaya ya gyara iyayensa. An samu wani mutum wanda yana da mata. Mata ku yi haƙuri, ka san mata akwai taurin kai, inna kai da kunna azim. Amma fa ba na nan ba, wasu dai kala nan kan yana ga babu. Wato matan nan kullum tana ba wa mijinta wuta, kullum tana ba shi wuta, yana shan wahala, yana shan wahala. Wallahi ɗansa ne ya ceto shi, ɗan shi ne ya ceto shi. Da yaro ya fara girma, ya fara wayo, idan mamarsa ta yi abu, dama ka san ba wata matar tana da zafin kishi, to mamarsa tana da zafin kishi, kullum tana ba wa baban wahala. Sai yaron in ta yi abu, shi in baban ya faɗa bai isa ba, sai wata ran kawai in ta yi abu sai yaron ya ce gaskiya mama ke ne fa baki da gaskiya, gaskiya mama ke ne baki. Da yaron na ya fara da ya yi sau biyu, ya ce har yau maman ta daina, ta tuba gaba ɗaya. Yaro ne bai gama girma ba, ya mata wa'azi ta ɗauka, yaro ya yi ihtisab, ga baba ya kasa, ya haɗu da muguwar uwar gida. Allahul musta'an. Allah ba mu ikon gyarawa. Na'am.
ولا يجب على المجنون.
Wala yajibu ala al-majnun. Da haka ihtisab baya wajaba akan majnun, mahaukaci, saboda babu taklifi a kansa.
والاستطاعة هي القدرة.
Wal istida'atu hiya al-qudra. Abinda ake cewa istida'a ɗin nan kuma shine iko.
القاعدة السابعة.
Sai ka'ida ta bakwai.
العجز الذي يسقط وجوب الاحتساب هو على ثلاث صور.
Wato ajazi, gazawa wanda zai sa a ce ihtisab bai wajaba akan ka ba, irin gazawa wanda za a ɗauke maka ihtisabi yana da suwar guda uku ko?
أو ثلاثة قيود.
Yana da suwar sifofi guda uku ko kuma yana da ƙaidi guda uku.
نعم. القيد الأول.
Ƙaidi na farko.
العجز الحسي.
Gazawa hissi, gazawa mahsus, gazawa wanda za a iya ganinsa a fili. Na biyu kuma
والبدني.
gazawa na jiki. Yawa, akwai gazawa na fili, akwai gazawa na jiki. Na'am.
فيسقط الاحتساب عن فاقد القدرة البدنية.
Ihtisabi yakan saraya ga wanda ba shi da iko na jiki, ba zai iya amfani da jikinsa ba ya je ma inda zai ihtisabi, da haka ihtisabi ya faɗi a kansa.
فمثلا لو كانت وسيلة الاحتساب في هذا المنكر الكلمة.
Yace misali, Yace idan misali ya zama amfani da kalma ita ce wasila, ita ce hanyar da za ka bi wajen ka samu wannan ihtisabin, sai ya zama na kalma ne za a yi amfani da ita.
فإن وجوب الاحتساب بوسيلة اللسان يسقط في حق الأبكم.
Da haka wajibcin amfani da magana kaga kenan ya sarai a haƙƙin kurma. In magana ake so a yi, shi zai sa a daina wannan munkarin, shi kuma wannan kurma ne ba zai iya magana ba. Kaga wajibci ya saraya a kansa, tunda la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na'am.
لكنه قد يجب عليه بوسيلة أخرى.
Sai dai zai iya wajaba a kansa kuma ta wata hanyar, in bai yi amfani da magana ba, akwai hanyar ishara, ko kurma yana iya yin ishara ya yi ma nuni cewa wannan abun ba kyau, ko ma yana iya yin rubutu, ya yi ma rubutu ya ce wannan abun ba kyau, da dai sauran hanyoyi da zai iya bi. Kamar yadda suka ce idan kurma yana da mata zai iya yin amfani da hannunsa ya saki matarsa, in kuma ya amfani da hannunsa aka fahimci cewa saki yake nufi, matarsa ta saku. Kamar yadda kurame yanzu aka samu ci gaba, ko zai iya ɗaukan alƙalami ya rubutu ya ba wa matarsa ya sake ta, amma haga a baki ba zai yiwu ba. Allah ya samu dace.
القيد الثاني.
Sai kaidi na biyu.
العجز العلمي.
Gazawa na ilimi, ya zamanto mutum bai da ilimin da zai yi.
وهو الجهل بالحكم.
Shine baka san hukuncin aikin ba.
فالذي لا يعلم حكم أمر ما
Wanda bai san hukuncin wani al'amari ba, ko bai san cewa wannan al'amarin munkari ba ne,
وأنه منكر فإن وجوب إنكاره يسقط عنه.
to wajibcin inkarin ya faɗi a kansa, babu wajibcin inkari a kansa.
القيد الثالث.
Sai kaidi na uku.
خوف المكروه هو الأذى الذي يغلب على الظن
Jin tsoron makaro.
وقوعه.
Jin tsoron makaro, wani mugun abu, wal'aza ko cutarwa. Ka san cewa in kai wannan wa'azin wani mummunan abu zai iya samun ka. Ka san cewa in kai wannan wa'azin za a cutar da kai in kai wannan wa'azin. Na'am. Alladhi yaghlibu ala zanni wuqu'uhu, wanda wuqu'uhu, aukuwan wannan cutarwar, A bisa zato mafi rinjaye, ka san in kai wannan wa'azin lalle lalle za a cutar da kai.
على الظن.
To me zai faru?
فإذا خاف الإنسان على نفسه مكروه
Idan mutum idan yana jin tsoron wani mugun abu zai same shi in yayi wa'azi, ko in yayi wa'azi fa za a iya cutar da shi,
يغلب على الظن وقوعه،
wanda a bisa zato mafi rinjaye fa ya san zai same shi,
فإنه يسقط عنه الوجوب.
To nan ba wajibi ba ne sai ka yi. Kaga addinin musulunci nan addini ne mai kyau. Akwai wa'azin da bai wajaba akan ka ba, ka tabbatar in kai wa'azin nan za a kashe ka, ka tabbatar in kai wa'azin nan za a cutar da kai, to ka hakura da wa'azi, ba kai laifi ba. Haka addinin mu yake. Na'am.
وقد يتحول إلى الاحتساب كما سنشير إليه.
Na'am.
وقد يتحول إلى الاستحباب.
Yawwa, wa qad yatahawwalu ila al-istihbab, zai iya zama mustahabi.
نعم.
Zai iya zama ba wajibi ba, zai iya zama mustahabi, kamar yadda za mu nuna maka da sannu, za mu nuna maka inda yake zama mustahabi.
قال ابن دقيق العيد.
Qala Ibn Daqiq al-Eid, wani babban malami da yake ce masa Ibn Daqiq al-Eid, wani bahaushe ya je a Hausa, in baka yi abu ba za a ce kai daqiqi ne, sai ya je an ce malami Ibn Daqiq, kai sai hankalinsa ya tashi. A za a ce malami kuma malami ne, malam na ƙarshe malami ne, hatta Ibn Taymiya ya karatu a wurin Ibn Daqiq al-Eid, ko babban malami ne. Amma kuma abun mamaki, Ibn Daqiq al-Eid wai bahaushe wai wanda bai san karatu ba sai yana ɗauka shi daqiq a wurin balarabe ba shine daqiq a wurin bahaushe. Za a iya cewa wannan ya san daqiq, daqa'iqul ulum, wato in ilimi yayi ilimi ma ana cewa wannan ya san daqa'iqul ulum, zurfi, ilimi mai zurfi ya sani. Gari ma ana ce masa daqiq, ko niƙaƙƙen gari da sauran ma'anoni. Shi daƙiƙi kama bayi da ma ma'anan dolanci, abinda aka niƙa shi yayi laushi ma ana ce masa. Amma kaga wasu sai su ji an ce Ibnu Daqiq, shi yasa ma baka ji ma an sa wani mutum da sunan Ibnu Daqiq al-Eid, ko saboda yaran mu zai abin nan, Allah ya sauke. Na'am.
من خاف القتل أو الضرب.
Daqqa ya dukku ba. Ƙwarai kuwa. Na'am, man khafa al-qatla, duk wanda yake jin tsoron kisa, cewa za a iya kashe shi. Na'am.
أو الضرب.
Ko kuma yana jin tsoron za a daka shi.
سقط عنه التغيير.
To ba sai ya taghyir ba, ya haƙura kawai. Ya san in yayi za a dake shi, ya san in yayi za a cutar da shi, to ya haƙura ya bar wa Allah.
وهو مذهب المحققين سلفا وخلفا.
Kai, Ibnu Daqiq ya ce shine mazhabin malaman da suka tantance ilimi, wanda bayan sun yi ilimin sai da suka zo suka tankaɗe ilimin suka rere. To tun na farko, malaman farko har malaman baya, wannan shine fahimtarsu, wannan shine fahimtarsu. Za ka yi wa'azi gwargwadon ikonka, gwargwadon ikonka, ko ba wai za ka yi wa'azi akan abin da ya fi ƙarfinka ma ka ce za ka yi ba. Kamar yadda aka samu wasu masu wa'azin suka ce ga hukuma nan suna dukan wani, suka ce kai mu tsaya mu taimake shi, ko kawai suka je mafalawa suna jibgan wani, kawai suka zo wai za su ƙwace shi, sai aka buɗe musu wuta kawai. Eh, to ba su fahimci wannan karatun ba. Ibnu Daqiq, duk addininka duk sunnanka wallahi sai ka sara wa Ibnu Daqiq. Yana cikin manyan manyan malaman duniya, malaman hadisi da fiqh da abubuwa da yawa. Amma kaji fatawan da ya bayar, yace shi ma wannan fatawan haka musulman farko suke kai, haka na bayan su ma suke kai. Kenan mai ihtisabi dole ya gane wannan karatun, haka ne? Yawwa, kada a je a samu ka ihtisabi ka dawo kuma da rabin baki ya fita, ba gaskiya baka fahimci ihtisabi ba. Allah ya samu dace.
وذهبت طائفة من الغلاة
Yace amma an samu wasu ta'ifa, wasu ɓangaren malamai masu guluwi, ka gani?
إلى أنه لا يسقط.
Wai cewa babu kawai, ko za a kashe ka, ko za a yanka ka, ko za a yi maka menene, dole dole sai ka yi da'awa. Wannan Wai ko kana jin tsoron duka ko kana jin tsoron kisa, dole ka yi wa'azi.
خاف ذلك.
Malam ya ce waɗannan gula ne, sun yi guluwi, abun yayi tsanani, yayi yawa. Na'am.
أما ما دون ذلك من التوبيخ
Amma duk abin da yake ƙasa da kisa ko duka, in dai taubih ne kawai, dan kayi wa'azi zuwa za a dinga zargin ka ce wannan ya cika shishigi, wannan ya cika kaza, ko kuma giba, za a je a dinga maganganu, a dinga giban ka dan kana wa'azi.
أو الغيبة،
Na'am.
أو التسفيه،
Ko kuma a ce kai wawa ne.
فإن ذلك لا يسقط الوجوب.
To wannan baya sarayar da wajibci.
In ka san ka in kai wa'azi ba za a dake ka ba, ba za a kashe ka ba, amma za a iya aibata ka ko a kushe ka ko a gaya maka bakar magana, to wannan kan bai sarayar ba, dole ka bi ta hanyar da ya dace kai. Allah shiryar da mu. To kaga wannan din ma ai ba a yin sa ko? Kaga wannan yana daga cikin inda muke samun kuskure. Ba mai dukan ka, ba mai zagin ka, gashi ana munkari ba za ka iya faɗa ba. Wannan ba daidai ba ne. Na'am.
وهنا كيف نجمع بين هذا وبين قول النبي صلى الله عليه وسلم؟
Yace to a nan ya za mu yi mu haɗa wannan bayani da faɗin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama da yake cewa
مما رواه عن ربه في الحديث القدسي.
Cikin abin da Annabi ya ruwaito daga ubangijinsa Allah tabaraka wa ta'ala, shine hadisin qudusi, yake cewa
لا يحقر أحدكم نفسه.
La yahqir ahadukum nafsa, kada waninku ya rena kansa.
قالوا يا رسول الله.
Sai suka ce, sahabbai suka ce, ya Rasulallah,
كيف يحقر أحدنا نفسه؟
Ya za a yi mutum ya rena kansa?
قال
Sai ya ce
يرى أمر الله عليه فيه مقال.
Yara amrallahi, mutum ya ga umarnin Allah wanda fihi maqal, zai iya magana akan umarnin Allah, zai iya yin magana, gashi yana gani. Na'am.
ثم لا يقول فيه.
Sannan kuma ba zai ce komai ba.
فيقول الله عز وجل
Sai Allah azza wa jalla ya ce masa ya ce masa ranar kiyama,
يوم القيامة ما منعك أن تقول في كذا وكذا؟
Me ya hana ka baka faɗi kaza da kaza ba a kaina? Allah zai gaya masa haka. Sai shi kuma ya ce Tsoron mutane ne ya hana ni.
خشية الناس. فيقول
Sai Allah ya ce masa
فإياي كنت أحق أن تخشى.
Fa iyaya kunta a haƙƙa an takhsha. To ai ni kadai ya kamata ka ji tsoro, ni kadai ya kamata ka ji tsoro, ba mutane ba. Na'am.
ففي الحديث
To wannan hadisin akwai maganganun malamai akan ingancinsa. Wallahu alam. Na'am.
ففي الحديث
Wasu malaman suna ganin hadisin bai inganta ba. Na'am.
ففي الحديث يلام العبد لأنه ترك الإنكار.
Yace a wannan hadisi ana kenan zargin bawa saboda ya bar inkari khashiyatan nas ko dan jin tsoron mutane. Na'am.
وقد ذكرنا بأن الخوف الحقيقي
Mun faɗi cewa kuma tsoro na haƙiƙa ai yana sarayar da wajibci ko?
فكيف يكون ذلك؟
To kuma ta yaya za a faɗi haka kuma anan? Kuma bayan ɗazu mun ce tsoro na haƙiƙa yana sarayar da wajibi, ga nan kuma an ce Allah zai zarge shi akan haka.
ويقال إنما عاتبه الله عز وجل ولامه
Sai a ce Allah ya zarge shi kuma ya aibata shi ne
على مجرد الخوف.
Saboda tsoron kawai, wai tsoron ne yasa Allah ya masa ya zarge shi.
لا على خوف الحقيقي.
Ba wai akan wancan tsoron ba, a'a, tsoron da ya jin ne, ba wancan tsoron ba. In wancan ne babu matsala, Allah ba zai zarge shi ba. Na'am.
فليس كل لفظ يسير ولمز وغمز ونحوه يسقط الوجوب.
Yusqitu al-wujub.
الوجوب.
Falaysa kullu lafzin haqir yasir, ba kowane lafazi kaɗan ne zai sarar maka da wajibci ba, ba kowane lamzi ne ba, zunɗe ko ya fice, zai sarar maka da wajibci ba ko makamancinsu. A'a, ba dukkan waɗannan ba, ma'ana duk waɗannan abubuwan ba za su sarayar da wajibcin ba. Na'am.
وهنا أيضا نقيد الضرر الذي يسقط الوجوب.
Wa huna aidan ko a nan za mu ƙayyade maka cutar wadda zai sa a ce da'awa bai wajaba a kanka ba. Za mu ƙayyade maka anan, za mu maka bayani. Na'am.
وهو ما غلب على الظن وقوعه.
Shine wanda azzatonka da mafi rinjaye, ba wai zaton sama sama ba, zato mafi rinjaye, ka san in ka faɗi ba abin da zai same ka. Ai a zato mafi rinjaye ka san cewa in kai za a kashe ka, in kai za a dake ka. Na'am.
لا مجرد توهم.
A ba wai zato kawai haka kawai ba, ba tawahhum, zato haka kawai ba, a'a, zato galibi, zato mafi rinjaye, azzannur rajih. Ka san zaton kashi kashi ne ko? Akwai zato na sama sama, akwai kuma zato na haƙiƙa. Haka ne? Yawwa. To zato na haƙiƙa, azzannur rajih, shi zato ne wanda yake da ƙarfi ƙwarai da gaske. Shi yasa ma malamai har suke iya gina hukunci akan azzannur rajih. Malami zai iya kallon aya, ya kalli hadisi, ya ce a zato na mafi rinjaye Wannan aya da wannan hadisi suna nufin kaza kaza, kuma kaga yayi addini a kansa. Akan haka aka samu littattafan fiqihu na musulunci ko? Saboda manya-manyan malamai ne aka ɗauki fatawoyinsu aka rubuta, fatawoyin da suka gina akan zato mafi rinjaye. Yasa sai kaga wani yana malikiya, wani yana shafi'iya, wani yana hambaliya, wani yana, amma duka kowa duk wanda yake da hankali yake da wayo ya san meye addini, ba wai yana nufin har ga Allah tabbas tabbas magana Imam Malik shine yafi na kowa, ko magana Imam Shafi shine yafi na kowa, ko magana Imam Ahmad bin Hanbal, a'a, shi dai yana ganin a bisa zato mafi rinjaye ko maganan imaminsa shine yafi rinjaye, shi yasa yake bin maganan imaminsa. Kaga akan haka ba za ka zarge shi ba ko? Amma in ka ji cewa kawai na imamin kan nan shine daidai ba wani kuskure ba, to gaskiya nan kuma ka yi kuskure ko kuwa? Saboda kowa hadisin ya kalla ya yanke hukunci a kai a bisa zato mafi rinjaye. Ta iya yiwuwa maganan imaminka shine daidai, ta iya yiwuwa maganan imaminka ba shine wadda Allah yake so ba. Wannan sai an je gaban Allah. In an je gaban Allah kuma waɗannan imaman duk suna da uzuri. In maganansu ya dace da wanda Allah yake so, ijtihadi suka yi, suna da lada nawa? Biyu. Idan maganar da suka faɗi kuskure suka yi, suna da lada ɗaya, duk ba su yi asara ba. Shi yasa Allah ya ji kan mai ƙawa'idi ko? Duk da malaman zaure suka ce ƙawa'idi ɗin nan da muke karantawa akwai ɗan maganganu a kansa da ɗan larabcin ciki. Akwai wani babban malami Allah ya masa rasuwa, malamin fiqh. Ka san da in ka je karatun fiqh daga ƙawa'idi ake farawa ko? To malamin ne ya ce yana ba da shawara a dinga farawa daga lahallari, saboda tarihin ƙawa'idi kansa ma aiki ne in aka ce ka nemo. Kuma ya ce larabcin cikin ƙawa'idi akwai ɗan gyara-gyara, don haka a dinga farawa daga ahalari. To mai ƙawa'idin a hakan mun karanta aiko ya ce ittafaqa alaiha Malikun wa Shafi'i wa Abu Hanifa wa Ahmadu ibn Hanbal, ya kawo su guda huɗu. Yana nuna maka waɗannan malaman musulunci ta yadda da su. Ka duba duk ilimin Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kanshi da rahama, bayan ya karantar da duniya irin aƙidar da yake kai, sai ya ce kuma hadha i'tiqadu Shafi'i wa Malikin wa Abi Hanifata thumma Ahmad yanqulu. Yace fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun wa in ibtada'ta fama alayka mu'awwalu. Abin da yasa ne wannan bayani, saboda rashin sanin wannan yana cutar da da'awa. Wai misali dan kaga wani musulmi yana bin Abu Hanifa sai ka tsane shi, kai dan kana bin Imam Malik. Dan kaga wani yana bin Imam Malik sai ka tsane shi, dan kai kana bin Imam Ahmad bin Hanbal. A'a, waɗannan duk malaman musulunci ne. Duk wanda ka bi da ikhlasi tsakani da Allah ba wanda zai zarge ka. A duniyar musulunci duk inda ka je kana mazhaban Malikiya ba wanda zai zage ka sai jahili. Ko kuwa? Saboda to yana bin malaman mazhaban Malikiyan, waye sai taba Imam Malik? An fahimta? To fatawoyinsa ne da yawa, mafi yawanci fatawoyinsa ne a mazhaba. Haka Imamu Shafi'i, haka Imamu Abu Hanifa, haka Imamu Ahmad bin Hanbal. Amma yau musulmi kansu yana rabuwa saboda wannan, ba a faɗa akan wannan. Ko kuwa? Shi yasa aka ce cikin aikin da Imamu da'awa yayi, Imamu bin Abdul Wahhab, Allah ya ji kanshi da rahama, shine ya daidaita mutane, ya haɗa kan mutane akan haka. An ce an yi lokacin da ɗakin Ka'aban nan da ka gani limamai huɗu ne. Duk lokacin da za a yi sallan azahar ko la'asar limamai huɗu ne. Wannan limamin Malikiya ne, wannan na Hambaliya, wannan na kowa yana ɓangaren sa. Yan Malikiya su je dungunsu, ba yana da dungu huɗu ba. Yan Malikiya su je nasu, yan Shafi'a su je nasu, yan kowa baya bin kowa sallah. To haka kowa yana ɓangaren sa. Kaga an samu bala'i. An ce wasu malaman suna ba da labari cewa a tarihi wani ya taba karya yatsan wani ana sallah, shi ya shigo mazhabansu ya bi su sallah, su kuma a mazhabansu ba a kada yatsa in ana tahiya, ba a tariku sababa. Ana tahiya ana tahiya sai ya ga kaban yatsa tara haka ta gefe gefe, shine sai ya dan kama sai kash kawai karya ta, kawai ya ci gaba da sallah. To mai mutasib kar ya zama haka, ba a rikici akan mazhaba. An fahimta? Allah ya sa mu dace. Na'am.
القاعدة الثامنة.
Na'am.
هذه القاعدة مرتبطة بالسابقة.
Wannan ƙa'ida ya ce tana da alaƙa da ƙa'idar da ta gabata.
من حيث إن خوف الضرر يسقط الوجوب.
Cewa tsoron cutarwa yana sarayar da wajibcin da'awa, haka ƙa'idar ta ce. Na'am.
فإنه ينتقل بعد ذلك إلى العزيمة.
To fa innahu yantaqilu ba'da zalika, ko da kana tsoron cutar wanda, ko da kana tsoron cutarwan ka kasa, zaka kuma koma kan azima, ƙarfin niyya.
من أخذ بها أجر.
Duk wanda yayi ƙarfin niyyan cewa tunda yanzu na san in na yi za a dake ni ko za a kashe ni, to fa na yi niyyan kuma duk ranan da Allah ya bani dama wuya na yayi kauri, wallahi sai na yi da'awan nan. Ka sa a ranka. To in kai haka zaka samu lada. Ba wai kawai a ni za a dake ni, ni za a kashe ni, ni za a yi kaza, to na bari shikenan shiru na mutu ba. A ina ji a raina, Allah ya Allah ka bani dama da zan zo in gabatar da wannan da'awa, shikenan.
لكن بقيد عدم الفتنة.
Amma kaidinsa shine in ma ka samu daman kai niyan ya zama in babu fitinan, in ne ba za a samu fitinan ba, shikenan abu ya huta. Wai a Najeriya ne fa aka samu matasan da suka ce za su kori ɗagutu gaba ɗaya su kafa gwamnatin musulunci, ko daga ƙasar Maiduguri har Abuja sai an kafa gwamnatin musulunci, zalunci ya ishe mu, ta'addanci ya ishe mu. An kasa gane wannan karatun, ko aka ce wani da aka kama shi za a je za a kai shi Abuja, ana tafiya, ana tafiya, ana tafiya, aka zo Bauchi daga Maiduguri, bai taɓa fita ko a gari Maiduguri ba. Da aka zo Bauchi ya ce ina ne nan? Aka ce Bauchi. Ya ce to ina za mu je kuma Abuja? An yi rabi? Aka ce ba yi rabi ba. Ya ce kai, lallai mu ɗin nan ba ƙananan mahaukata ba ne. Wato tun daga Maiduguri har Abuja za mu je mu, to ai daga nan mu ma mun san hauka muke. Shi ne daga nan ya gane an cuce shi. Allah ya shiryar da mu, Allah ya sa mu dace.
لو أن شخصا يعرف أن بأمره ونهيه يقتل ويؤذى.
Da mutum zai san cewa in yayi amru ko in yayi nahayu za a kashe shi ko za a cutar da shi.
وهنا يسقط عنه الوجوب.
To shikenan nan ba sai ya yi da'awa ba, wajibci ya saraya a kansa.
ويتحول إلى الإباحة.
Yawa, sai ya zama kuma ibaha, mustahabi.
أو الاستحباب.
Ko kuma ya zama mustahabbi, halal ko mustahabbi.
نعم، ويؤجر لكن بقيد أمن الفتنة.
Za a iya bashi lada a mustahabbin, amma mustahabbin ma da sharaɗin amnil fitna, ya zama ya amintu ba za a fitine shi ba.
والفساد.
Kuma ba za a samu fasadi ba.
المتعدي إلى الغير.
Wadda fasadin zai kai ya cutar da wani, fasadin zai kai ya cutar da wani, duk in akwai wannan to ba daidai ba ne. Allah ka shiryar da mu. Wato waɗannan bayanan suna da kyau a dinga yin su musamman wa matasa. Dalili shine shi matashi da wuri ake yaudararsa kuma yana da gaggawa. So gaggawan yasa sai a cuci mutane, a zalunci mutane. Haka fa aka a ƙasan nan akwai lokacin da ake ba wa matasa bindiga su je a ce musu kun ga wancan mutumin, eh ɗagutu ne, ku je ku kashe shi. Mutum ɗaya zai zo ya harba ya kashe shi, amma kuma sanadiyan kashe mutum ɗayan za a zo a buɗe a kewaye angon, duk wanda ya fito a bashi wuta. An yi haka Maiduguri, za su kashe mutum ɗaya da suke cewa azzalumi ne guda ɗaya, amma kuma za a kashe sauran mutane kuma 20 ko sama da haka sanadiyan haka. To ina amfaninsa? To budawa bai yi ba kenan. Allah ya shiryar da mu. Na'am.
القاعدة السابعة.
Tasi'a.
القاعدة التاسعة.
Ya rai, ina za tashi, ina za kwana ne? Eh?
Zai gamu kuwa?
Ba zai gamu ba kam. Bari dai mu ji mai ra'is zai ce.
نعم.
To a tsaya na 10. Na'am, wasu.
القاعدة التاسعة.
Ƙa'ida ta tara.
إذا ترتب على احتسابه إضرار بغيره من أهله وأصحابه وأقاربه حرم الاحتساب في حقه.
Na'am, yace idan me?
إذا ترتب على احتسابه على احتسابه إضرار
Idan idrarun cutarwa Cutarwa li gairihi ko bi gairihi, cutar da waninsa.
بغيره. من أهله.
Cikin iyalansa.
وأصحابه.
Ko abokansa.
وأقاربه.
Ko danginsa. Tarattaba, sai mu koma baya.
نعم.
Tarattaba ya zama zai ɗoru, zai faru ko?
نعم.
Aha.
حرم الانتساب.
A ai ba mu ƙarisa ba. Alahati sabihi ko?
نعم.
Yawa, idan cutar da waninsa zai faru ko iyalinsa ko abokinsa ko wani zai faru akan inkarinsa, to haruma lihtisab ko?
Fi haqqihi. To wannan haramun ne ma ya ihtisab. In dai ka san in kai wa'azin nan za a je a halaka iyalanka ko a halaka abokanka ko a halaka danginka, to kai haƙuri, wajibin haramun ne a kanka. Bar shi yayi ta shaidancin, ya fi sauƙi. Ko kuwa dama an ce wa khaira khairaini tba'an wa sharra sharraini dfa'an, haka malamin fiqh suka ce. Idan ka zo kaga sharruka guda biyu, ga sharri ga sharri, sai ka ga wani sharri ne, kuma dole sai ka yi ɗaya, sai ka ga wani sharri ne yafi sauƙi, sai ka yi shi. Ko idan ka zo ka ga alkhairai guda biyu, duk waɗannan abun ga sunan alheri ne, kuma dole ɗaya ake so ka yi, sai ka ga wanne yafi, sai ka yi shi, shikenan. To haka ya kamata. Na'am.
نص على ذلك الغزالي.
Imam al-Ghazali da makamancinta sun bayyana, da makamancinsa sun yi bayani akan haka.
لأن الإنسان أن يأخذ العزيمة في نفسه.
Mutum yana da dama shi kansa ya ɗauki azima, ya ɗauki al'amari babba mai ƙarfi, ya yi aiki da shi.
ولكن ليس له أن يلزم غيره.
Amma laysa lahu an yulzima ghayrahu bil azima, ba dole ka sa wani kuma ya riƙe aziman ba. Kai din in ka ce kai ka yadda a kashe ka dan ka isar da saƙon Allah, in dai kai kaɗai ne ka je a kashe ka, wannan ba hana ka ba. Amma ka san in kai za a iya kashe ka a kashe wani, to ka haƙura saboda wani. Haka ne? Amma kai kanka za ka iya azima a ce wane ko ka kafirce ka bar addinin Allah ko mu kashe ka. Ko kana da dama ka faɗi kalman kafirci a lokacin da zuciyarka take cike da imani, kuma Allah ba zai maka komai ba. Ko kana da dama kuma ka riƙe azima ka ce wallahi da na faɗi wannan kalma ta kafircin sai dai ku kashe ni, su kashe ka ba matsala. Amma kuma in aka ce ga iyalanka nan za a kashe su, kai dai ka faɗi kalman kafirci, in ba su suka yadda ba sai dole ka faɗi kalman kafircin domin a sake su. Haka ne? Allah ya samu dace. Na'am.
إلا إذا ظهر له منهم استعداد وإقبال.
Yawa, sai dai idan ya ga cewa wani nasan da irin iyalansa da abokansa su ma suna da isti'idadi kuma sun shirya kuma sun fuskanci kawai sai dai su mutu, su ma suna so a riƙe azima, to nan sai ka riƙe, ku riƙe tare.
فإنه يتحول ذلك في حقهم كما كان في حقه.
Yawwa, to nan zai iya komawa ya bi azima a haƙƙin su kamar yadda shi ma yake da dama ya bi azima a haƙƙinsa.
بمعنى أن لهم الأخذ بالعزيمة في احتسابهم.
Kowa ma'ana kenan suna da dama su riko da azima a cikin ihtisabin su kenan, saboda sun yadda a yi musu koma menene akan haka.
ولو ترتب ذلك على ذلك ضرر.
Ko da kuwa za a samu darar akan haka, ko da za a samu cutarwa akan haka.
مع قيد أمن الفتنة.
Ma qaidi amnil fitna, amma akwai qaidin amnil fitna, sai fa an takkar a manta da sai fa akwai amnil fitna. In ka san babu wata fitina da zai faru, fitinan nan ba a son ta, musulunci ba a son fitina, a da'awa ba a son fitina. In ka san abu zai haifar da fitina, to ka duba yanayin fitinan, za ka iya haƙura da da'awar saboda wannan fitina. Allah ya sa mu dace. Na'am.
القاعدة العاشرة.
Ka'ida ta 10.
إنكار المنكر على أربع درجات.
To inkarul munkar dai yana da matakai guda huɗu.
الدرجة الأولى.
Daraja ta farko.
أن يزول المنكر ويخلفه ضده.
Na farko an yazula munkar, ya zama in kai da'awan munkarin zai gushe gaba ɗaya, mummuna aikin za a daina shi, kishiyansa kuma ya zo ya mai, sai a samu ma'aruf. Kayi wa'azi an daina mummuna aiki kuma sai aka koma yin kyakkyawan aiki. Na'am.
الدرجة الثانية.
Wannan ita ce daraja ta farko. Daraja ta biyu fa.
أن يخف ذلك المنكر.
A samu sassaucin munkarin.
نعم.
Munkarin ya zama ya ɗan ragu.
وإن بقى بعضه.
Ko da wa in baqiya ba'dahu, ko da akwai saura amma dai ya ragu. Shine daraja na biyu. Munkarin bai tafi duka ba amma ya ragu. Daraja na biyu kenan. Na'am.
بقي الدرجة الأولى والثانية يجب الاحتساب.
To da haka a daraja na farko da na biyun nan dole kai ihtisab, dole ka tsaya akai. In ka san in kai ma'aruf munkarin zai tafi gaba ɗaya har ma'arufi ya maye shi, ko kuma kasancewa in kai munkarin zai ragu sosai, to shikenan dole kai ihtisab. Wayannan guda biyu. Na'am.
الدرجة الثالثة.
Sai na uku.
أن يتساويا.
An yatasawaya, su yi daidai.
نعم، بمعنى أنه يزول المنكر ويقع منكر في نفسه الدرجة.
Yawa, an yazula munkar, munkarin da kai wa'azin zai tafi, kuma wa ya kawo Wani munkarin ma ya auku fi nafsi daraja wadda daidai suke da wancan munkarin.
ونفس المستوى.
Yawa, fi nafsi mustawa, mustawan su ɗaya, daidai girman su ɗaya, laifin su ɗaya, girman su ɗaya, matsalar su ɗaya, an daina wancan kuma an ɗauko wannan. To me ya ce?
فهذا محل اجتهاد ونظر للمحتسب.
To yanzu kai a nan za ka yi ijtihadi, sai ka ga me ya kamata kai, za ka yi hakan ko za ka bari kawai, sai ka auna ka gani. Na'am.
حسب ما يرى المصلحة فيه.
Gwargwadon dai hasaba ma yara maslaha fihi, gwargwadon yadda kake ganin maslaha. In yin ka yi wancan din ya tafi kuma wani irin sa ya dawo shi yafi, sai ka yi. In kuma kana ganin gara ka bari kawai, tunda wancan din ma daidai yake da wannan, sai ka bari yadda ka gani.
الدرجة الرابعة.
Sai ta huɗu.
أن يخلفه منكر أشر منه وأعظم.
To a samu munkarin da ya fi wancan sharri kuma ya fi wancan girma. Ka yi wa'azi an daina munkari, kuma sai aka zo aka aikata wani ƙato kuma wanda ya fi wannan.
فهذا يحرم فيه الإنكار.
To wannan wa'azin haramun ne anan. Kaga yadda wa'azi yake haramta kenan. Ka yi haƙuri kawai, ba a bukatan wa'azinka, saboda wa'azinka zai sa a fada cikin laifin da ya fi wancan. Na'am.
وقد نص على تلك التقسيمات الإمام بن القيم.
Imam Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kanshi da rahama, wannan babban malamin ya yi bayani akan wannan rabe-raben. Na'am. Na'am. To alhamdulillah, za mu tsaya nan insha Allah. Dama Allah Allah muke a tsaya saboda abun faɗan yana so ya ƙare. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Gaskiya mun yi farin ciki yadda aka haɗu aka ɗan taɓa wannan karatu ɗin har aka zo zuwa ga wannan wuri. Wannan gari ya bani sha'awa ƙwarai da gaske, yadda na ga alamar haɗin kai da ƙaunan juna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya haɗa fuskokinmu a aljanna baki ɗaya, ya kuma ba mu ikon tabbata akan gaskiya. Zan miƙa abin magana ɗin zuwa ga shugaban wannan cibiya ɗin. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم.